أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Da ikon Allah, yau safiyar Alhamis, 4 ga watan Safar shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da ɗaya ne ko? 1 ga watan tara miladiya ta 2022. Yau Allah da shine karatunmu na ƙarshe a wannan daura ta siffar sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu dai abin da muka yi a shekaran jiya da jiya, muna fatan kowa ya fahimta, haka ne? Yanzu ina gama iya cewa wani ya taɓa zuwa zai yi sallah, sai ya an shiga sahu ne haka za a yi sallah, sai ake cewa malam bismillah mana, sai wani ya ce a malam bismillah mana, wani ce malam kama bismillah ma, idan ana ta tura wa kowa ɗin nan. Sai ya ce me kuna tura wa kowa, sallan nan kam ai iyawa ne, kowa ma ya riga ya iya ta. Da ya shiga ya ja mutane sallah, sallah azhar ce, daga farkon sallar zuwa gama ta, in dai ka riga ka iya, ba ta da wahala, ba ta ɗaukar lokaci. Idan baka iya ba ne zaka ja mutane da yawa da yawa. Yanzu kaga kenan abin da ya shi rashin iyawa ne ai. Iyawa shine zai sa mata yi tsayi ko? Allah ya sa mun gane. A mun yi magana akan a baya, mun yi magana akan yadda ake ruku'u ko? Muka ce idan za a yi ruku'u akwai sharuɗan da ake so mutum ya kiyaye ko? Waye zai taimaka min ya gaya mu? Idan za ka yi ruku'u akwai sharuɗan da ake so ka kiyaye wajen hannunka, wajen bayanka, wajen ƙafarka. Waye zai taimaka ya gaya mu? Maza bismillah. Waye zai taimaka? Na'am, bismillah. Na'am. Ɗaya, biyu, eh, na'am. Amma bayanka yayi doro. Bayanka yayi doro. Yawwa, zaka sunku yadda bayanka kaɗan. Yawwa. Kuma ƙafarka muka ce sai ta kalli ina? Sai ta kalli alƙibla. Wannan haka muka ce abin da ya shafi kiyaye ruku'u ba. To sannan mun yi magana akan bayan ruku'u, mun yi magana akan wajen karatu. Muka ce ɓangaren mata waye zai taimaka ya ba mu ansa? Muka ce idan limami yana karatu a bayyane da kuma limami na karatu a sirrance, ya ya kamata kai ma muka kasance? Waye zai iya ban ansa? Na'am. Na'am. Eh. Barakallahu fiki. Allah ya miki albarka. Allah ya sa mana ke aljanna. Ko kuma kuna so? To mu ci gaba. Malai ya ce taswiyatul arkan. Ana so ka daidaita rukunnanka gaba ɗaya. Inda muka yi magana akan, mun yi magana akan rukunin tsayuwa, rukunin ruku'u, rukunin dagowa, rukunin sujjada. To wayannan rukunnan ana so su zama kusan ba su da nisa a babun lokuta da ka ɗauka wa kowanne. Kina na so ruku'unka ya zama yayi kusa da tsayuwarka a tsayi. Ɗagowarka daga ruku'i ana so ta yi kusa da ruku'inka a tsayi. Sujjadarka ana so ta yi kusa da ɗagowa daga ruku'inka. Zamanka tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa ta biyu nan ma ana so yi kusa da sujjadarka ta fari. Sujjadarka ta biyu ana so ta yi kusa da zamanka na ɗagowa daga sujjada ta farko. To wannan haka ake so sallarka ta dinga tafiya daki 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 daki.
Tana tafiya da farko tana da tsayi tsayi, tana raguwa tana raguwa har zuwa lokacin da za ta zanto ba ta da tsayi sosai. Wannan zai nuna ma kuskuren mutumin da idan ya zo sujjadar ƙarshe yana jan mutane sallah, sai ya daɗe a sujjadar ƙarshe wai yana addu'a. Yin wannan abun kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ba ne tsarin sallan manzon Allah. Sujjadar farko ta fi ta biyu, ta biyu ta fi ta uku, ta uku ta fi ta huɗu, ta huɗu ta bi ta biyar, ta biyar ta fi ta shida, ta shida ta fi ta bakwai. Sujjadar da manzon Allah yake yin ta ma mara tsauri ce ta takwas ne. Kai sai ka juya, ta farko sai ta zanto gajeriya, ta ƙarshe kuma sai ta yi me? Tsayi. To ka juya, ba haka ba ne. Ana sallah tana tafiya tana raguwa ne. Malai ce minas sunnati an yusawwiya bainal arkani fi tuli. Na daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana so ka daidaita tsakanin rukunnan sallar ka wajen tsayi. Fa yaj'alu ruku'ahu wa qiyamahu ba'da ruku'i. Ana so ka daidaita ruku'unka da dagowa a bayan ruku'unka, wa sujudahu, da sujjadarka bayan ka daga daga ruku'i, wa jalsatuhu baina sajdatayn, da zama tsakanin sujada ta ɗaya zuwa sujada ta biyu, qariban minas sawa. Ana so ya zama sun yi kusa da juna wajen tsayi. Amma kana tafiya yana raguwa ne. Misali, dan tsayuwa ta yanzu na yi minti 3 ina karatu, to yanzu ruku'u na sai zama kamar minti 2 da rabi. An gane ai? Dagowa na ya zama kamar minti 2. To haka zaka na tafiya, sallar tana sauka tana ƙara yin gajar, rukunan na gajarcewa. Mun fahimta? Haka ake so a dinga tafiya. Malamai suka ce mai hikimar yin haka? Suka ce saboda lokacin da mutum ya shiga ibada yana da nishaɗi, akwai karsashi, akwai nishaɗin yin ibadar. Amma ana cikin ibadar zaka sa akwai gajiya, uzuri na tasowa, kaza na faruwa, kuma shi karsashin mutum da kwaɗayin nasu yana ɗan raguwa. Kai limami sai ka rage masa tsawon rukunan dan kar sallar ta fita a ransa. Wala yajuzu an yaqra alqur'ana fi ruku'i wala fi sujudi. Ba a yadda musunci kai karatun Qur'ani a ruku'u da sujada ba, ba a yadda ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma a sujada babu laifi ka ɗauko ayar Qur'ani ka karanta ta da nufin addu'a, ba da nufin karatun Qur'ani ba. Sai na yi sujada, sai na ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aya ce ko ba aya ba? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Aya ce ko ba aya ba? Rabbana abin nan, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Aya ce ko ba aya ba? Idan yanzu na yi wannan a sujjada, ba Qur'ani na karanta ba. Me yasa? Saboda yanzu idan mutum ya zauna haka yayi tilawa wayannan ayoyin, kowane harafi dai za a bashi lada 10. Yayi da nufin karatun Qur'ani, za a bashi lada. Amma ni kaga da ba da nufin karatun Qur'ani na yi ba, da nufin addu'a na yi, ba ni da wannan ladan. To shi yasa innamal a'malu binniyati. Niyyarka addu'a, niyyarsa tilawa, yana da lada, baka da ladan karatun Qur'ani. Da haka in dai Qur'ani ne kuma ayar addu'a ce, to malamai suka ce babu laifi, kana dama kai ta a cikin sujada. Al-i'tidalu minar ruku'i, daidaituwa daga ruku'u. Thumma yarfa'u sulbahu minar ruku'i. Ana so bayan ka gama ruku'un ka sai ka dago daga ruku'i. Wa hadha rukunun. Malice dagowa daga ruku'in fa rukuni. Idan baka taso ba daga ruku'u sai kai ta zarce ka tafi sujada, baka da sallah. Idan duka salolinka haka suka faru, baka da sallah. Idan raka'a ɗaya ce wannan matsala ta same ka, daga ruku'i kawai sai na tafi sujada, wannan raka'a ta rushe. In ita kadai ce matsala ta rushe, sai na kawo ta a madadinta. Wa yaqulu fi athna'i al-i'tidali. Malice a lokacin da kake ƙoƙarin dagowa daga ruku'u ka zo ka tsaya din, zaka ce sami Allahu liman hamida. Allah ya ji ga dukkan wanda ya masa godiya, Allah ya ji dukkan wanda ya gode masa. Wa hadha wajibun. Malice faɗin sami Allahu liman hamida ga limami dole ne. Idan limami bai yi ba, wasu mazhaba suna ganin zai sujada qabla salam. Shine abin da muke da wajibi a nan ba. Mun ce kenan sunna muakkada mu a malikiyanci. Abin da muka ce wajibi ana nufin zaka masa qabla salam kenan. Malai to wannan dole ne. Idan ka bari da kuskure zaka yi sujada qabla salam a fahimtar wasu malamai. Amma mu a malikiya da muke bi galibi a nan ɓangaren, idan ka bar sami Allahu liman hamida da kuskure ƙwaya ɗaya, babu qabla salam, sai idan ka bar sun kai guda biyu ko guda uku. Wa yarfa'u yadayhi inda al-i'tidali ala al-wujuhi al-mutaqaddima. Malai ce daga ruku'i lokacin da zan dago in tsaya, ana so zaka dago hannunka a irin fuskokin da muka ambata, ko kai haka, Ko kai haka ko kai haka da dan kirjinka. A idan ka da suka taso daga ruku'i ka dago, ana so ka daga hannunka. Wanda daga cikin tabi'ai yake cewa li kulli shay'in zina, kowane abu da ka sani a duniya yana da ana masa ado, ana masa kwalliya. Yanzu idan namiji ne zai yi wanka, zai sa riga da wando da fula da agogo da gogul da waye misali. Mace za ta sa riga da zani da hijabi da niqabi da waye. To anan ma in ka dago sai ka yi kabbara Allahu akbar, ka daidaita hannunka, ka daidaita hannunka, ko daidaita hannunka haka. Wa yarfa'u yadayhi, malai cewa summa yaqumu ba a so ka dago a firgice, ba a so ka dago kana wani gefe gefe, ana so ka dago a cikin nutsuwa. Hatta ya'khudha kullu azmin ma akhadahu, ta yadda kowane kashi zai koma inda yake. Wa hadha rukunun, malai ce wannan rukuni ne. Wa yaqulu fi hadha alqiyam, a wannan tsayuwar bayan limami ka tsaya sai ka ce rabbana walakal hamd, limami zai ce rabbana walakal hamd, mamu shi ma zai ce rabbana walakal hamd. A ruwayar Huzaifa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Sai wasu malamai suka ce limami zai ce sami Allahu liman hamida, mamu sai ce rabbana walakal hamd ko rabbana lakal hamd. Wa hadha wajibun, malai ce wannan dole ne ala kulli musallin, ga dukkan mutumin da yake sallah wajibi ne in ya dago dole ne. Kenan ya bar da gangan, wasu malaman suna gani zai sujada qabla salam walau kana mutamman, ko da kuwa kai mamu ne kana bin limami sallah zaka ce rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Fa innahu wirdul qiyam, malai ce saboda shi wannan ka ce rabbana walakal hamdu, rabbana lakal hamdu wuridin tsayuwa ne. Amma tasmi'u, amma cewa sami Allahu liman hamida fa wirdul i'tidal, wuridi ne na daidaituwa. Ga abin da malai ke faɗa. Misali, a abin da ya ambata, na gama karatu na yanzu, haka ne? Na yi ruku'u, mun yi ruku'u jiya, ko Allahu akbar, ko Allahu akbar, ko Allahu akbar, ko Allahu akbar ta gaba. Na gama Allahu akbar, yanzu na mun yi ruku'u ba, yanzu zan dago, ku kula da abin da yake faɗa. Sami Allahu liman hamida, ni liman ne, Allahumma rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd. Kun gane bambancin? A ina dagowa sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana wa lakal hamd. Shi wannan at-tasmi' sami Allahu liman hamida wuridin daidaituwa ne, tasowa kana tasowa zaka yi shi. Rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd shi kuma wuridin tsayuwa ne. Da haka wannan kana tasowa zaka yi, wannan kuma bayan ka tsaya zaka yi. Liman, kai mamu, limaminka lokacin da ya dago yana cewa sami Allahu liman hamida, kai fa duk lokacin kana cikin ruku'u ne, ba za ka dago ba. Sai limaminka ya zo ya tsaya, ya tsaya rabbana walakal hamd, sai ka taso kai kuma sai ka ce Allahumma rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Kai mamu ba kana dagowan ba ne, dan kai baka da tasmiya. Idan limamin kai dago Allahumma rabbana walakal hamd, in na tsaya ne zan yi, saboda wuridina ni na tsayuwa ne, limami ne yake da wuridin al-i'tilal na dagowa. Mun fahimci bambancin? Limami zai yi sami Allahu liman hamida da rabbana lakal hamd, kai kuma sai ka tsaya tukunna zaka yi rabbana walakal hamd. Amma wasu malamai suna ga babu laifi idan kana yi ma kana tasowa, amma ka wuce matakin bayan ka a karkace a tsaye, kai rabbana walakal hamd, suna ganin babu laifi. Amma abinda sabon manzo Allah suka tabbatar shine sai manzon Allah ya gama dagowa gaba ɗaya ya tsaya, suke tasowa, sun taso tsaya sannan sai su yi Allahumma rabbana walakal hamd. Kamar da tafiya zaka yi Allahu akbar sai ka tafi. To haka a tasowa an ka tsaya Allahumma rabbana walakal hamd ko rabbana lakal hamd. Mun fahimci wannan? Insha Allah. To sannan mala yake cewa wa yusawwi baina hadal qiyam war ruku' fi tuli. Ana so ka daidaita tsakanin wannan tsayuwan da ruku'unka, ya zama tsakaninsu babu nisa. Idan muƙaddara ruku'ina na yi minti 3 a ruku'u, to a wannan ɗagowar da zan yi kafin na tafi sujada ya zama tsakanin tsayuwar da ruku'in babu nisa, kenan ruku'un ya ɗan fi tsayuwar tsawo da kaɗan.
Allah ya sa mun gane. Shi yasa kake ganin sallar da galibi zaka samu muna yi, muna gina ta akan kuskure ne. Sallah ba ta buƙatan gaggawa, ibada ce da kake magana da Allah. As-sujudu, sai sujada. Thumma yaqulu, sannan sai mutum ya ce Allahu akbar wujuban. Zaka ce Allahu akbar dole. Wasu malamai suna ga kaman abin nan, Ali Sheikh yana gani idan ka bar kabbara guda ɗaya ma zaka mata qabla salam, saboda suna daidai ke da wannan malamin yana ganin kowace kabbara a sallah wajibi ne, kina sunna muakkada, abin da muke cewa a Malikiya. Wa yarfa'u yadayhi ahyanan, ana so idan zaka yi sujjada ka daga hannu. Manzo Allah wani lokaci yakan daga hannu, wani lokaci bai dagawa. Nan an samu saɓani, wasu suna ga abin da yasa manzo Allah baya ƙara dagawa. Yanzu misali na dago daga ruku'i, kusa zan yi kabbara haka, daga dagowa ta Allahu akbar. To wasu suna ga wannan dagowar ya magance, ya shafi kabbarar dagowa da kabbarar ta haka, ba sai na sake ba. Kun fahimce ni? Shi yasa a nan ma dai ce ahyanan, wani lokaci. Wani lokaci manzo Allah daga ya dago daga ruku'i, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, annabi ga tasbihinsa kawai zai yi sujada, zai sujada ne, baya sake me daga hannu. Mun fahimta kuwa? Zai yi kabbar ne Allahu akbar sai ya tafi, baya sake daga hannu, kawai Allahu akbar zai yi tafi. Wasu kuma suna ga wani lokaci, shine riwayar ahyanan, wasu lokuta manzo Allah ya sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, sai ya tafi sujada. Duk wanda kai yayi. Idan ka wadatar kada wata da waccan kabba, waccan daga hannu dagowa daga ruku'i, ka tafi sujada baka daga hannu ba, yayi. Idan ka dago daga ruku'i ka daga hannu, da zaka tafi sujada ka sake daga hannu, ita ma tayi. Kowanne annabi yayi. Al'amru wasi, al'amarin na da yalwa. Mun fahimta? Malam sai yake cewa al-khururu alal yadaini, sauka ƙasa akan hannayenka. Ana so idan zaka tafi sujada hannunka ya fara sauka. Thumma yakhiru ila sujudi ala yadayhi yad'uhuma qabla rukbatayhi. Ana so idan zaka tafi sujada hannunka ya fara tafiya, su fara isa ƙasa gabanin kafin gwiwoyinka. Wa bihadha amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine umarnin da manzo Allah ya bayar, wa huwa thabitu anhu min fi'lihi. Wannan shine kuma abin da ya tabbata aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hannun manzo Allah yake fara zuwa ƙasa kamun gwiwarsa da je ƙasa. Wa naha an tashabbuhi bi burukil ba'ir. Manzo Allah ya hana mu kamanceceniya da gurfanuwar raƙumai, wa huwa inna ma yakhiru ala rukbatayhi allataini huma fi muqaddamatihi. Shi raƙumi yana fara saukar da kafafuwan shi na gaba ne, to shine manzo Allah ya ce mu kuma mu saba masa, kai ka fara saukar da hannayenka kafin kafarka ta sauka. Abinda malai yake faɗa shine haka. Yanzu na yi ruku'u, na ɗago daga ruku'i, na ɗago yanzu daga ruku'i, mun fahimta? To shikenan, muna yin wani kuskure a lokacin tafiya sujada, kaman gayu, wani sai ka samu. Kun gane? Wannan shi aka hana, to shine ba a so din, shi annabi ya hana. Idan zaka tafi sujada, idan kai kabbara, hannunka ake so ya fara taba ƙasa, sannan gwiwarka taba ƙasa. Wannan shine annabi ya hana gwiwa ta je sannan hannu ya je, annabi ya hana. Annabi abin da ya umarni dole ka yi, hannunka ya fara zuwa ƙasa sannan gwiwarka ta je ƙasa. Mun gano nan? Yawwa, shine abin da malai yake faɗa yanzu a nan. Sannan sai yake cewa fa idza sajada wa huwa rukunun i'tamada ala kaffaihi wa basadahuma. Idan kai sujada ana so ka dogara akan tafukanka, kuma ana so ka shimfiɗa su. Wa yadummu asabi'uhuma, ana so kuma ka damƙe yatsunka. Nauyinka zai zama yana kan tafukan hannayenka, kuma za ka haɗe ‘yan yatsun naka su kalli alƙibla gaba ɗayansu, dukkansu haka. Ba haka ba, ba haka ba. Hannunka zai tsaya yadda kuka gana wannan yayi, zan kwatanta yanzu. Yadda kuka hannun nawa yayi, ya kalli yanzu ba alƙibla ke kallo ba, kuma a haɗe duka yatsun suna kallon ina? Gabas ba? To haka ake so, ba haka ake so ba, ba haka ba, ba sujudar haka ba, babu. Wa yuwajjihu ma ila qibla, ka daidaita yatsun naka su kalli alƙibla. Wa yaj'alu kaffaihi hadwa mankibaihi, tafukan hannayena ko dai in sa su daidan kafaɗata, wa taratan yaj'aluhuma hadwa udhnayhi, ko dai in daidaita su daidai da kunne na. Wa yarfa'u zira'aihi anil ardi wujuban, zan dage singalalaina daga ƙasa, ba zan shimfiɗa su ba. Wala yabsutuhuma basdul kalbi, kada in yi su irin yadda kare ke kwantar da singalalan shi a ƙasa idan zai kwanta. Wa yumakkinu anfahu wa jabhatihi min al-ardi, ana so ka kafa goshinka, ka kafa hancinka su kafu a ƙasa. Wa hadha rukunin, wannan ma dole ne.
An tambayi Ibn Baz cewa ya matsayin mutumin da idan yana sallah goshin shi ne kawai a ƙasa, hancin shi baya taɓa ƙasa. Ibn Baz ya ce wannan mutum bai da sallah. Aka ce me yasa? Yace saboda ya bar rukuni a cikin sallah. Annabi kuma ya ce babu sallah ga dukkan mutumin da sujada shi bata cika ba, ruku'unsa bai cika ba. Yace wanda hancin shi bai taɓa ƙasa ba, sujada shi bata cika ba, da haka sallar ta rushe. Mutane da yawa ba su da sallah ba? Eh fa, da yawa mutane ba su da sallah. Wallahi wani iya goshin ne kawai a ƙasa. Allah karfa mana asiri. Wa yumakkinu aidan rukubatahu, ana so kuma sannan ka kafa gwiwoyinka su kafu a ƙasa. Wa hada wa kaza atrafu qadamaihi, hakan nan cikin ƴan yatsuna na kafa cikin ana so su kafu a ƙasa. Wa yansibuhuma, ana so kuma in kafa su, in lankwasa su, in kafa su. Wa hadha kulluhu wajib. Malai ce duka wannan abin da muka faɗa dole ne. Wa yastaqbilu bi atrafi asabihi alqibla, yatsun kafata da na lankwasa din ana so su kalla alqibla. Wa yarussu aqibaihi, ana so kuma in gwame diga-digina, in haɗa kafafuwana. Wannan karatun gaba ɗaya da muka yi gashi nan, ga front view ɗinsa, gaban shi gashi nan, ga sujadar Allahu akbar. Kun gani? Hannayena sun je ina? Ƙasa. Na haɗe yatsuna haka suna kallon alƙibla. Goshina nan da hancina zan haɗa su da ƙasa, gwiwata tana ƙasa. Wannan shine sujada ta gaba. Ku kalla, haka zan yi.
Ɗaya, malam ya ce ko dai hannaye na su zama dadan kunnuwa na, kun gani tafuka na, ko dai in yi haka su zanto dadan ina kafaɗuna. Mun ga wannan?
Wannan shine front view na sujada ta gaba. Ta baya shine malam ya ce kafafuwa na wayannan yatsun nan nawa zan lankwasa su. Mata, zan lankwasa nan, kun ga sun lankwashe? Zaka lankwasa su, na dama da na hagu zaka lankwasa su. Zaka haɗe kafafuwanka haka. Kun ga haka? Yanda nan suka haɗu, to haka zan haɗe kafafuwana, sai lankwasa yatsuna duka su kalli alƙibla gaba ɗayansu.
Wannan shine sujada ta baya. Kun ga ƙafa a haɗe, yatsu a lankwashe suna kallon alƙibla. Haka zan yi sujada ta.
Nana Aisha radiyallahu anha ta ce na taɓa neman Annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗa. Da na lalima sai na ga manzo Allah baya shimfiɗa. Sai na yi tsammanin ko Annabi ya fita ne. Da na duba, ta ce ina lalime, da yake gidanta ka galibi kaga ai gidan da duhu. Ina lalime, ta ce kawai sai na hannuna ya je kan kafafuwansa guda biyu. Hannuna guda nawa kenan, ɗaya ko biyu? Hannuna ɗaya ko biyu? Sai ya je kan kafafuwansa guda nawa su kuma? Ta ce na ji su a haɗe, ya sa goshin shi a ƙasa yana addu'a. Wannan yasa malamai suka ce in dai hannu ɗaya zai haɗa ƙafa guda biyu, to ƙafafuwan a haɗe suke. Dan ba zai taɓa yiwa ƙafa a rarrabe, hannu ɗaya kuma tafi ɗaya ya haɗa su ba, ba zai taɓa yiwa ba. Mun fahimta? Na'am. Kowa ya gane sujadan nan? Tafuka, yatsu a haɗe, gwiwa a kafe, hanci da goshi a ƙasa, gwiwoyi a kafe a ƙasa. Zan lankwasa yatsuna na cikin ƙafa, in lankwasa su. In na lankwasa su ya zama bayan su yana taɓa ƙasa, kuma su fuskanci alƙibla. Hannunka da yatsunka suna kallon, yatsun hannunka suna kallon alƙibla, yatsun ƙafarka na kallon alƙibla, gwiwoyinka suna ƙasa, goshinka da hancinka suna ƙasa. Manzo Allah nan ɗaya lissafa ya ce ɗaya, uku, biyar, ƙafafuwa guda manzo Allah ya ce bakwai. Annabi ya ce Ubangiji na ya mun umarni in yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Wannan su ne bakwai ɗin. Ɗaya, uku, gwiwoyi biyu, biyar, yatsun ƙafafuwa guda biyu biyu, nawa? Bakwai. Idan ka cire ɗaya, sujjada ta rushe. Idan kana jira sai ka ɗaga ƙafa ɗaya, sujjada ta rushe. In yatsunka ka lankwasa su ta baya, sujjada ta rushe. Dole sai ka lankwasa yatsunka. Amma an tambayi Ibn Baz cewa ya matsayin akwai mutum da za ga Allah ya masa ƙiba a ƙafa. Ka san kwarin bai da Allah yake masa yi. Wani za ga yana da ƙiba a ƙafa, ƙafar shi na da tudu. Shi yatsun ba za su taɓa lankwasuwa ba. Kun gane sannan? Duk yanda ya lankwasa ɗin, irin yadda mu yanzu marasa aukin nan muke lankwasa su, to shi ba zai lankwasu ba ai. A kuma mai gajerun yatsu, yatsun yan gajejjeru hakan nan ba za su lankwasu ba. Sai ya ce a nan abin da Allah ya faɗa shine fattaqullaha mastata'tum. Iya abin da zai iya na lankwasawa yayi wannan kuma dole ne. Kada ya ce tunda ba zan iya ba, bari lankwasa ta baya. A'a, Ko da iya sassan saman ne, iya abin da zai iya yayi, to dole wannan kuma yayi. Shafi na 20. Al-i'tidalu fi sujudi, daidaituwa a sujada. Ana so ka daidaitu a sujada. Wa yajibu alayhi an ya'tadila fi sujudihi, wajibi ne mutum ya zama ya daidaita a sujadarsa. Wa zalika bi an ya'tamida fi i'timadan mutasawiyan, shine ya daidaita daidaituwa madaidaiciya ala jami'i a'dha'i sujudihi, akan dukkan gaban sujada guda bakwai da muka lissafa. Da haka gwiwa ka bata haƙƙinta ta daidaita, ya hannunka ya tabbata, yatsunka su tabbata. Wahiyal jabhatu, malai ce wannan gaban su ne goshi, wal anfu ma'an, tare da hanci abu ɗaya ne, wal kaffani, tafukan hannaye, wal rukbatani, da gwiwoyi, wa atrafu qadamain, da kuma sassan kan ɗan yatsu, su ma dole ne kowanne ya tabbata a ƙasa. Wa man i'tadala fi sujudi hakaza, malai ce duk wanda ya tabbata ya daidaita a sujadarsa a yadda muka ambata, faqad ma'anna yaqinan, malai ce wannan ya nutsu, ya samu daidaituwa a sujadar shi, daidaituwa ta yaqini. Wal itminan fi sujudi rukun aidan, malai ce zama ka daidaita a sujadarka, bayan ka ya buɗe, ya miƙe, ya yi straight, kafarka ta miƙe, komai ya tabbata. Malai ce wannan balance da ake so ka samu a sujada shi ma dole ne a sallah, dole ne fa. Ba ga ganin dama kan ga dama ka yi ruku'u ka yi sujada bayan ka ya wani doro haka ba, ko bayan ka ya wani lankwashewa haka ba. A'a, ba a so. Ana so bayan ka ya zamanto ƙashin bayan yayi flat. Magabata idan suna koyar da sallah zuwa suke da sanda. Idan ka yi ruku'u sai su ɗaura sandar akan gadon bayanka, suna ganin ya ta kwanta daidai, ta kwanta. Idan sanda ta yi wani haka sai a ce lankwasa, lankwasa, lankwasa. Idan kai sujada haka za su ajiye sandar a gadon bayanka, daga wuyanka zuwa gadon bayanka, su gani kamar rula, a gani ta miƙe straight, eh ta miƙe, sai to yanzu ne kai sujada, ka riƙe haka zaka na yin sujada. Mu ne yanzu muka ɗauki sallah abun wasa fa. Wa yaqulu subhana rabbiyal a'la thalatha marratin aksar aw aksar. Malai ce bayan nan zaka ce subhana rabbil a'la a goshinka a ƙasa, zaka ce subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la, ko ka ce subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi, subhana rabbil a'la wa bihamdihi. Do kuma dukkan wasu azkar da suka zo a musulunci babu laifi ka iya yi. Wa yustahabbu an yukthira du'a fihi li'annahu mazinatul ijaba. A sujjada ana so ka naci da roƙon Allah, dan nan gurbin ansa addu'a ne. Manzo Allah yake cewa amma ruku'u, kun ga ruku'u, fa'azimu fihi rabb, ku dinga girmama Allah a ciki, shine subhana rabbil azim, Allah mafi girma, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Amma sujudu, amma sujada, fajtahidu fi du'a. Manzo Allah ya ce ka naci, ka naci, ka naci wajen roƙon Allah. Fa qamnun an yustajaba lakum, ya dace a wannan gurbin an sa maka. Zaka yi mamaki mutum yana cikin damuwa bayan yana sallah, me zai sa shi a damuwa? Malam, yi sujjada ka fashe da kuka, wallahi da gaske. Idan baka yi kuka ba, ka tambayi mata su koya ma yadda ake kuka. Eh fa malam, eh mace ba yanzu muka ce su fashe da kuka, wallahi sai kai tsammanin mutuwa akai a masallacin nan. Yanzu da zaka ji har da shi wata sai ta fara face majina, fi fi fi, kukan ya zama na gaske. Wallahi malam, to idan har mutum kana iya fashewa da kuka a gabansa dan ka samu tausayinsa, ai Allah ya fi dacewa ka fashe masa da kuka. In ka sa goshinka a ƙasa ka ce ya Allah, wallahi wallahi Allah, ka fashe Allah da kuka, wallahi malam. Manzo Allah ne faɗa ai. Annabi ya ce idan kana son abu a hannun Allah, ka sa wa Allah naci, kuma sannan ka kaskantar da kanka, ka wa Allah raki. Annabi Musa da ya je Madiyana cewa rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. Annabi Musa ba raki wa Allah ba, ya ce ya Allah, game da abin da ka saukar min, ya Allah, ka gani na fito da garinmu, ya Allah, Allah ni mai buƙata ne, Allah ina cikin buƙata, Allah a wajenka nake nema, Allah ka taimaka min. Annabi Musa na zanne sai ga ƴan mata guda biyu su zo suna neman ruwa. Daga nan Annabi Musa ya fita a damuwa. Haka ake so kai ma ka fashe wa Allah da kuka, kai ta yi. Zaka ji an ce sahabi yayi sujjada, yayi awa ɗaya na ganawa da Allah, kan ya taso a ce maka irin shi yayi jajawur, gemunsa yayi sharkaf, ya tashi wajen da ya sujjada zaka samu hawayensa har yana tafiya. Mu da buƙata wajen Allah ne? Aljanna da suke so mu muna so. Wanda baya so ana sai masa addu'a. Malai yake cewa wa yaj'al sujudahu qariban min ruku'ihi fi tuli. Ana so sujjada ka ta farko ta zama ta yi kusa da ruku'inka a wajen tsayi kama ta kaddama.
Wa yajuzu sujudu ala al-ardi, malaci ya halatta ayi sujjada akan doran ƙasa haka. Wa ala ha'ilin bainaha wa bainal jabhati min thawbin, babu laifi kuma idan kana da hula akai ko kina da ɗan kwali akai, babu laifi idan an samu wani tufafi yayi shamaki tsakanin goshinka da ƙasa, wannan ba babu laifi. Amma malamai suna cewa idan har naɗi ne, kada ya haura naɗi uku. Kenan idan misali rawani zaka yi, in kai naɗi ɗaya, naɗi biyu, to kare kai naɗi uku saboda goshinka ba zai na jin impact na sujada ba. An fi so ka takaita a naɗi ɗaya, naɗi biyu. Babu laifi dan akwai wani shamaki tsakaninka da annabi. Sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi sallah a cikin tsananin zafi, idan za su sujada sai su baza rigar su ko mayafin su shimfiɗa su yi sujada a kai. Suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa babu laifi, amma kai sujada a ƙasa kuma shi yafi. Amma tsananin zafi yakan sa su sa shamaki. Au bisadin, ko shimfiɗa kamar sallaya, babu laifi kai sallah a kai. Au hasirin, ko taburma, taburma kaba ita ce asir, to babu laifi kai sujada akan taburma. Au nahawihi, ko irin sallaya su da duma, duk babu laifi. Wala yajuzu an yaqra alqur'ana wa huwa sajid. Malai ce ba a yadda kai karatun qur'ani kana halin sujada ba, ba a yadda ba. Amma mun faɗi cewa kana da dama kai ayoyin da suka shafi addu'a kadai. Al-iftirash wal iqa'u baina sajdatayn, zaman shimfiɗa kafar hagu shine iftirash, in shimfiɗa kafata ta hagu in zauna a kanta. Ko kuma al-iqa shine zaman kafe, in kafa kafafuwa na guda biyu in zauna akan dunduniya ta. Duk ya halatta in yi tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu, ya halatta. Zan kwatanta yanzu. Suma yarfa rasahu mukabbiran wa huwa wa hadha wajib. Malai ce idan ka gama sujjada sai ka dago kanka kana kabbara, wannan wajibi ne. Wa yarfa yadayhi ahyanan, in ka so ka iya daga hannu, idan ka so kuma ka iya barin hannunka baka daga ba. Thumma yajlisu mutma'innan, sai ka zauna a ƙasa a nitse, hatta yaji a kullu azmi ila mawdi'ihi, har kowane kashi ya koma gurbin sa. Wa hadha rukunun, malai ce wannan rukuni ne. Wa yafrishu rijlahu al-yusra, ana so ka shimfida kafarka ta hagu, fa yaqa'udu alaiha, sai ka zauna a kanta. Wa hadha wajib, malai ce wannan ma dole ne. Wa yansibu rijlahu al-yumna, sai ka kafa kafarka ta dama. Wa yastaqbilu bi asabi'iha al-qibla, yatsunka ka lankwasa su kalla al-qibla. Wa yajuzu liqa'u ahyanan, ya halatta kai zaman kafe kuma wani lokaci. Wa huwa an yantasiba ala qibaihi, shine ka kafa digadiganka wa sudura qadamaihi, da bayan kafafuwanka, sai ka zauna akan digadiginka. Wa yaqulu fi hadhihi aljalsa, a wannan zaman ma ya ce kana ya ce Allahumma ighfirli warhamni wajburni, Allah ka gafarta min zunubaina, warhamni, Allah ka ji kaina, wajburni, ya Allah ina roƙonka ka biya min buƙatuna, Allah abin da na bayar ya Allah ka dawo min da shi, warfa'ani, Allah ka ɗaukaka ni, wa'afini, Allah ka bani lafiya da waraka, warzuqni, Allah ka azurta ni. Ka ga me kake nema da addu'an nan babu. In zunubi da kai ka roki Allah ya raba ka da shi. Idan rahamar Allah kake nema, shi yasa malamai suka ce a wannan addu'ar akwai kwaɗayin abin da kake so, shine rahamar Allah. Akwai tseratar da kai daga abin da kake tsoro, shine zinubanka. Da addu'ar ta hada. Wa afini, Allah ka bani lafiya, warzuquni, kowa yana son wadata, Allah ka ba mu wadata. To da a cikin addu'ar nan akwai. Wa in sha qala, in ya ga dama ya ce rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, in ya ga dama zai yi wannan addu'a madadin waccan addu'ar. Wa yudilu hadhihi aljalsata hatta takuna qariban min sajdatihi, malice kuma ana so ya dan tsawaita wannan zaman ya zama yayi kusa da sujudar shi ta fari. Ga abin da ya faɗa. Na taso daga sujada, kowa ya kalli abin a na taso daga sujada. Zama na farko shine zan shimfiɗa wannan kafata ta hagu. Kun ga na shimfiɗa ta? To sai in zauna a kanta. Yanzu na zauna a kanta ba? Wannan kafata ta daman gata nan. Ita kuma wannan yatsun sai in lankwasa su su kalli alƙibla. Kun ga? Na lankwasa su suna kallon alƙibla. Ina zaune akan kafata ta hagu ne. To wannan shine zama na farko. Ko kuma in yi haka. In yi haka. Wannan zaman zaka haɗa ƙafafuwanka. Wannan idanuwan sawun naka ana so su haɗu, zaka haɗe su kamar yadda muka kwanta da za a sujada, haka zaka yi. Wannan shine sujada ta baya. Mun gane wannan? Kowa ya gani? Ta gaba kuma haka sujada take. Hannunka wannan in ka ya zama haka, wannan hannun zaka shimfiɗa shi ne akan cinyarka ta dama, zaka shimfiɗa shi. Yatsunka ana so su hau kan gwiwarka, zaka shimfiɗa shi haka. Yatsunka a haɗe, ba haka ba, a haɗe haka, zaka ɗaura shi a nan. Wannan hannun naka shi ma zaka ɗaura shi a nan.
Kun gano Hausar? Na yi zaman kafafuwa na, kafa na a lankwashe, yatsu na kallon alƙibla, na shimfiɗa kafata ta hagu, na zauna akan ta, sai in ɗaura hannu haka. Rabbi gafirli, rabbi, ina kallon da zan yi sujada. Rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli. Idan wancan zaman ne, shi ma haka zan yi. Rabbi gafirli, yatsuna a haɗe suna kallon alƙibla. Rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli. Mata fahimtum? Waye bata gane ba? Waye bata gane ba? Kowa ya gane? Baki gane ba? Allah ya miki albarka. Gaban ya hannun ke zama haka. Idan kin yi zaman kafe, kenan kin kafa kafafuwan ki zauna akan diga-diginki, su zama akan cinyarki haka. Ba nan ba, ba tsakiyar cinya ba, nan ana so ya zo kusa da gwiwa. Kin fahimci nan? Na biyun, idan kika shimfida kafarki ta hagu haka, kika zauna a kai, yatsunki kika lankwasa su, suna kallon alƙibla, kafarki ta kafu, wannan hannun naki sai zama haka, sai zama akan cinyarki, ƙarshen cinyarki a nan, ba a riƙe nan. A na biyu ne ake riƙe nan, shi na farko haka ake. Kin fahimce ni? Wannan hannun naki shi ma, yanzu muna magana zaman tahi, zaman su zama ne tsakanin sujjada ta ɗaya zuwa sujjada ta biyu. Kin fahimce ni? Zama na taso daga sujjada ta farko ne kafin na je ta biyu, to sai na yi haka. Ina kallon da zan yi sujjada. Ina rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli. Malam ya ce wani lokaci manzo Allah sai ya ce Allahu akbar, sai annabi ya sa hannayen shi a ƙasa sai ya sujjada. Mun gano abin? Wani lokaci annabi yakan yi haka, Allahu akbar, sai ya kai hannayensa inda zai sujjada, sai ya kai goshinsa. Shine abin da malam ya faɗa ɗazu a littafin. Amma kin gane nan ko baki gane ba? Akwai matsala? Inda matsala kan mu wuce, mu tsaya mu ji matsala. Akwai matsala? Na'am. To, ku tashi tsaye to ku gani. To ku tashi tsaye. Eh, suna da gaskiya. To maza duk kun zo kun cika gaban. Eh, yawwa. Yanzu kowa zai gani? Ku ga kallon sujada ta gaba. Ta gaba. Yanzu ga na yi sujada ba? Ina yanzu na yi sujada na taso ne. Zaman muna da zaɓi biyu muka ce, amma kowanne hannuna a haka zai zama yana nan. Yanzu na yi kafe ne. Ina kallon da zan yi sujada, na yi kafe, hannuna a kan cinyata haka. Ba buɗe hannu, mun gane? Kun ga wannan? Idan amma ta baya ne, shi akwai ina so zan yi haka. Na shimfiɗa wannan kafar ta hagu ba? To na zauna a kanta. Kuna gani yanzu? Wannan kafata ta dama ce. Ga ta nan, kun ga yatsuna ba? Na lankwasa su, sun kalli alƙibla. Yanzu na zauna akan kafar hagu, kafa dama ban zauna akan ta ba. Yatsuna na lankwasa su, sun kalli alƙibla. Hannuna wannan. Kun kalli bayan? To, gashi na juya. Hannuna wannan gashi nan a nan. Hannuna wannan gashi nan a nan. Idona yana kallon da zan sujada. Rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli. Ku riƙe nan? Daga nan shine malam ya ce annabi yana abu guda biyu a nan. Ko dai manzon Allah in ya gama rabbi gafirli ya ce Allahu akbar, sai ya dage hannayensa, sai ya kai inda zai sujada, sai annabi ya sujada. Mun gano nan? Ko dai hannayen manzon Allah na nan, sai annabi Allahu akbar, daga nan bai dawo da su cinya kuma. Zai tafi sujada ta nawa ce? To in yi Allahu akbar, sai ya kai hannunsa ƙasa, sai ya sa goshin shi a ƙasa, inda kafar da na shimfiɗa ta ɗazu, ku kalla, a haka nake yi. Allahu akbar, na tafi. Wannan kafar da na shimfiɗa zan ɗage ta, sai in lankwasa ita ma yatsunta, sai in haɗa ta da kafar hagu, sai in yi sujjada. Idan kuma dama a haka nake, dama a haka nake, na yi rabbi gfirli, rabbi gfirli, na gama, kawai sujjada zan tafi. Yadda suke a haɗe a nan, a haɗe kuma su haɗe, haka zan tafi sujjadar suna haɗe. Sai zan ɗago ne, yanzu kuma in na ɗago sai in buɗe su daidan Kwankwaso na kamar yadda muka faɗa jiya. Waye bata gane ba yanzu? In dai kuma yanzu mace bata gane ba, mu ce to.
Mala ya ce aljalsa as-sajdatu saniya, sai sujjada ta biyu. Yanzu mun gama sujjada ta farko, mun yi zamanta ba? Sujjada ta biyu. Thumma yukabbiru wujuban, sai in yi Allahu akbar, wannan fadan dole. Wa yarfa'u yadayhi ma'a hadha at-takbiri ahyanan. Anan mu faɗi zabi biyu ba? Muka ce wani lokaci manzo Allah yana daga hannu in zai tafi, wani lokaci baya. To shine wa yarfa'u, wani lokaci annabi sai ya daga hannu sai ya tafi tare da kabbarar Allahu akbar, sai ya saukar da hannunsa. Wa yasjudu sajdati thaniya, sai kai sujada ta biyu, wa hiya rukunun aidan, ita ma rukuni ce. Wa yasna'u fiha ma sana'a fil ula, irin yadda aka yi a sujada farko, ta biyu ma haka zaka sake yin ta. Iri ɗaya, yadda zaka yi a ta farko, to ta biyu ma haka zaka sake yin ta. Jalsatul istiraha, malai ce akwai zaman da ake shi zaman hutu. Zaman hutu. Fa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati as-saniya, idan mutum ya dago kansa daga sujjada ta biyu, na yi sujjada ta fari, na dago na zauna, na yi sujjada ta biyu, bayan na dago daga sujjada ta biyu, wa arada nuhuda ila rak'ati saniya, yanzu na gama raka'a ta farko ba, na yi ruku'unta, na yi sujjadar ta ɗaya, na taso, na yi sujjada ta biyu, ko idan zan taso in shiga raka'a ta biyu kenan, kabbara wujuban, nan ma ina tashi zan yi kabbara. Anan ina da zaɓi da yawa, ko dai ina tashi na yi kabbara idan ba zan yi jalsatul istiraha ba, ko kuma bayan na gama tsayawan sai na yi kabbara, duk wanda na yi babu laifi, ya tabbata a sunna. Wa yarfa yadayhi ahyanan, idan aka dago ɗin nan, wani lokaci manzo Allah yana daga hannu, wani lokaci kuma baya daga hannu. Kawai in ya taso, in yayi jalsatul istiraha, mu gane bambancin. In yayi jalsatul istiraha ya daga hannunsa a jalsatul istiraha, in ya tashi kawai hannunsa ya daura a ƙirji ne. Amma idan dagowa yake, to yana daga hannu, sallallahu alaihi wasallam zai daga hannu sannan sai ya daura hannu a kirjinsa. Wa yastawi qabla an yanhada qa'idan ala rijlihi al-yusra, annabi wani lokaci kafin ya tashi zuwa ga raka'a na biyu yakan zauna akan kafar shi ta hagu mu'tadilan, yana mai daidaituwa akan ta, hatta yarji a kullu azmin ila mawdihi, har sai an kai matakin da kowane kashi ya kuma gurbin sa. Wannan shaki ce sitil istiraha. Daga nan a raka'a saniya, raka'a ta biyu, summa yanhadu mu'tamidan ala al-ardi, zan kwatanta yanzu, sai ya yunkura yana dogaruwa akan hannayensa al-maqbudatain, hannayen manzon Allah a dunkule. Malamai suka ce babu ruwaya ko ƙwaya ɗaya daga annabi wadda ta ce annabi idan zai tashi a sallah yana haka hannu a shimfiɗe ya tashi, annabi baya yi. Duk sallar manzo Allah in dai zai tashi hannunsa haka a dunkule yake yi ya tashi. Annabi baya yin hannu haka a buɗe ya tashi, annabi ba taɓa kawo ruwaya ko ƙwaya ɗaya ba. Kama yaqbiduhu mal'ajinu ila rak'ati saniya, kamar yadda kuka san mai kwaɓe, mai kwaɓa kullu, idan mace tana kwaɓa kullu a da tana nada hannu ta bubbuga kullun dan ya kama, to irin wannan bubbuga wannan ɗayan shi ake so ka dunkula hannunka sai ka tashi a kai. La rak'ati saniya wa hiya rukunun, malai ce shi ma rukuni ne. Wa yasna'u fiha ma sana fil ula, sai ka aikata irin abin da kai a raka'a ta farko, illa annahu la yaqra du'a al-istifta. Yanzu ka riga ka tsaya, amma a tsaye wannan babu addu'a buɗe sallah. Wa yaj'aluhu ma aqsara min raka'atil ula, raka'a ta biyu ana so ta zamanto bata kai raka'a ta farko tsayi ba. Abin da yake faɗa shine haka. Yanzu na yi sujada ta ɗaya, ko ni yanzu wannan sujada ta nawa ce? Ta biyu ba? Idan na gama ta na taso, to ba miƙewa zan yi ba. Yanzu kun ga wannan raka'ar farko ce, na yi karatu, na yi ruku'u, na yi sujada ta ɗaya, na taso, na yi sujada ta biyu. Next a gaba na raka'a ta nawa ce? Kamata yin tsaya ba? To annabi sai ya ɗan zauna. Annabi yana yin zama guda biyu a nan, ko dai zaman da muka kwatanta yanzu, wannan na liftirash. Sai annabi ya shimfiɗa kafarsa haka, ya kafa kafarsa da dama haka. Annabi sai ya ɗan zauna kaɗan, ɗan sakan ɗaya biyu haka, sai annabi ya haka. Idan ya yi kabbara haka, Allahu akbar, idan ya miƙe ya tsaya ba zai yi wata kabbara ba kuma, kawai zai ɗaura hannun shi a ƙirji sai fara karatu. Mun ji wannan? Idan annabi a nan daga nan kawai haka yi, Sai Allahu akbar. An gane bambancin? In yayi kabbara a zaune, in ya miƙe kawai hannu zai daura ƙirji fara karatu. Idan bai yi a zaune ba, kawai tasowa yayi, to in ya taso ya tsaya sai ɗaga hannunsa ya kabbara, sai Allahu akbar. Amma yanzu ga kun gani ko? Oh to. Ɗazun na ƙasa ne shi san. Malai yake cewa aljulusu litashahhudi, zama domin yin tahiya. Fa idza faraga min ar-rak'ati thaniya, idan mutum ya gama raka'arsa ta biyu gaba ɗaya ta ƙare, ƙa'ada yana ana so ya zauna litashahhudi domin yin tahiya. Wa huwa wajib. Malai ce shi ma wannan zaman dole ne. Abin da wajibi ba farilla fa kenan, idan ban yi shi ba zan yi sujada qabla salam ne. Shine maganar wajibi da mun faɗa tun a farko tun shekaran jiya. In kun ji mun ce wajibi a nan, ana nufin sunna muakkada kenan, abin da ake masa qabla salam. Wa yajlisu, abin da yake nufi da farilla wanda sallah tana ɓaci a madadin sa shine abin da yake cewa rukuni rukuni. A farkon karatu na faɗa shekaran jiya, nace mu gano ne terminologies guda biyu, terms din. In ya ce rukuni, to abin da in baka yi shi ba raka ta lalace. In ya ce wajibi, to sunna muakkada, wanda muke ce sunna muakkada mu, yadda idan baka yi shi ba za ka yi qabla salam. Wa yajlisu muftarishan, za ka yi zama na iftirashi, za ka shimfiɗa kafarka ta hagu ka zauna a kanta, ka kafa kafarka ta dama, kama sabaka baina sajdatain, kama yadda muka ambata zama tsakanin sujada ta ɗaya zuwa sujada ta biyu. Lakin la yajuzu liqa'u huna, amma a nan a zama domin yin tahiya ta fara ta biyu ba a yi zaman kafe kenan, in kafa kafafuwa na, kun gana, sannan in zauna kan digadigai na. A wannan a zama domin tahiya babu shi, ana yin sa ne zama tsakanin sujada ta ɗaya zuwa sujada ta alhamdulillah. Wa yada'u kaffahu al-yumna ala fakhzihi wa rukbatihi al-yumna, ana so ka ɗaura hannunka na dama akan cinyarka da kuma wani sashin gwiwarka na dama. Wa nihayatu min faqihi al-ayman ala fakhzihi la yub'idu anhu, ƙarshen gwiwarka nan ya ɗan hau wani abu, ya samu wani ɓangare na cinyarka, amma kada yayi nisa sosai kuma. Zan kwatanta yanzu. Wa yabsudu kaffahu al-yusra, ya shimfida hannunsa na hagu, hannun dama ne ɗazu, zan shimfiɗa hannuna na dama, zan ɗaura shi nan ɗina zai ɗanyo kusa da cinyata, amma ba zai kwanta a kanta ba, zai ɗan tashi kaɗan. Hannun haguna kuma zan shimfiɗa shi ala fakhzihi, akan cinyata ta hagu, wa rukbatihi, da gwiwa ta al-yusra ta hagu. Wala yajuzu an yajlisa mu'tamidan ala yadayhi, ba a yadda ya zauna ya dogara akan hannayensa ba, wa khususan al-yusra, musamman ma hannun hagu. Ga abin da ya faɗa. Yanzu zaman tayya na farko zan yi. Muka ce shi ba a masa kafe, ba a haka, babu a nan. Shi kawai zaman shimfiɗa kafa ne da kafa kafar, ka kafa shimfiɗa ta hagu, zauna a kanta, kafa na dama. Wannan hannun abin da ya kwanta yanzu kafin mu zo kaɗa yatsa, wannan hannun zai zama haka. Kun gani? Kun ga yana wani ɓangaren cinyata? Ku tashi to. Eh, karo sana aiki biyu. Wannan hannun nan, wannan hannun a nan. A raka'a ta biyu, zama na biyu haka ake yi. Zama na farko haka. Wasu malamai suna ganin babu laifi da na farko da na biyu duk ana kana dama ka iya yin haka. Zaka dan buɗe yatsunka kaɗan, kamar yadda muka dan damƙe a ruku'u, amma shi na ruku'u nan ne, shi kuma na sujada nan ne. Hagu yana nan, dama yana nan. Kun ga nan a kwance ba? Gwiwa ta kun ganta? To wannan haka ake yi. A nan muna da zaɓi da yawa. Barin kwatanta, an muka zo karatu ko sai mu wuce. Ina da zaɓin a nan, ko dai ne haka. Kun kalla? Hannunki wannan, hannunka wannan zai zama haka. Yatsanka wannan babba ya kwanta akan yatsanka na tsakiya, ya kwanta, wannan ya tsaya. An ji ɗaya? Ko dai in yi haka, yatsuna guda uku nan sai wannan ya musu ɗauri, sai ya ɗaure su, wannan ya tsaya. Kun ga biyu? Kowa ya gani? Kuna ɗan kwatantawa za ku firkewa. Kawai in kika damƙe, in ka damƙe yatsunka uku haka, na farkon muka ce in ka damƙe yatsunka uku haka, wannan babban yatsan sai ya kwanta, zai kwanta ne.
Na biyun muka ce in ka haɗa yatsunka haka, wannan sai ka riƙe su, sai ka miƙa wannan. Ko kuma alhalqa, in yi haka. Kun haka? Wannan yatsun kuga zan yi kwarkwar da yatsa na babba, na uku da na huɗu da na huɗu da na biyar su bi shi. Wannan yatsa na ya zama yana jikin babban, sai in yi wani kwarkwar haka haka haka. Duk wanda na yayi, ko haka ko haka ko haka, duk wanda yayi. Sannan kada yatsa ba haka ake ba. Manzo Allah ya ce gudumar dukan shedan ne yayi. Kuma mutane wasu sukan yi haka. Abu da tabbata a rayuwar manzon Allah shine gwiwar ka nan. In yanzu ne haka kuka kula, gwiwar na ai ba ta kwanta akan cinya na ba, ta yi gefe. Malam ya ce kuma gwiwa ta tana kan ina? To sai na yi haka ne. Shine gwiwa ta zauna a cinya. Yatsa na sai na haka, yana kallon, yana yin sama yana ƙasa, yana yin sama yana ƙasa. Amma haka ba gudumar dukan shedan ba ne. Haka shine manzo Allah ya ce idan ka tsayar haka, akwai ruwaya tsayarwa. In na tsayar haka ina cewa Allahu wahid, Allah ɗaya ne. In na kada haka shine gudumar dukan shedan. Yanzu ina ta buga mai ne, ina ta buga mai ne, ina ta buga mai ne. Mun gane? Wa yake da matsala? Mama, akwai magana? Alhamdulillah. To shine malam sai yake cewa a sannan akwai zaman da malam ya ce ba a so ki yi a sallah, ba a so ka yi. Shine zama ka dogara akan hannunka, ya ce musamman hannun hagu. Ba a so idan ina sallah in yi dafe, ina tahiyya amma na yi haka. Ba a so a sallah, ba a yarda ba. Kawai hannunka ya zama yana kan cinyarka kawai. Malamai suka ce idan ina da buƙatar in jingina fa, to suka ce da in dafa hannuna wanda in samu wani abu in jingina jikina a jiki yafi da in dafa hannuna. Tahrikul asba'i wan nazru ilaiha, kada yatsa da kallon ita yatsa. Wa yaqbidu asabi'a kaffin yumna kullaha, ana so ya tattare ya damƙe yatsun hannun shi na dama gaba ɗaya. Wa yadau ibhamahu ala isbi'ahu al-yusra, ya daura babban dan yatsansa akan yatsansa na tsakiya. Shine abin da kwatanta haka ba, gashi nan na damƙe su, wannan na damƙe su, wannan yatsan gashi ya kwanta a nan. Wannan shine ruwayar da muka faɗa, mun kwatanta ta ɗazu. Wani lokaci annabi yana yin haka, wa taratan ya haliqu bihi ma halqatan, wani lokaci annabi kuma yana yin haka, kwai yana yin halka, shine zagaye. Annabi sai yayi dan kwarkwar haka da shi, manzo Allah sai ya dinga haka. Hannun nan zaki ga akwai rami, za ga akwai rami. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga kadawa haka, nan akwai rami haka. In kai haka to sai dai kai haka. Ba a so a musulunci kai haka, ba a so, ba a yarda ba, annabi ya hana. Ba a so ka sa hannunka ta ciki haka. Ana so in dai zaka nade ka nade ta waje, in zaka shimfida shimfida ta waje, in zaka yi halka ka riƙe wannan. Ba a so kuma kai halka da wannan, ba a so kai halka da wannan, da wannan ake yin halka. Malai yake cewa wa yuharrikuhuma wa yuharrikuha yaɗu biha min awwal tashawul ila akhirih. Ana so ka dinga kada ta, kana addu'a da ita daga farkon tahiyya har zuwa ƙarshe. Akwai ruwaya da so da kadawa, akwai nuna tsayarwa. Malamai suka ce duk wanda ka ɗauka yayi. Sayyidi Sabiq yana ganin kana da dama ka hada su duka biyu, wani wajen ka dan kada, wani wajen ka tsayar. Har suna ganin wasu malamai sun tantance akwai inda ma aka fi so ka dan kada din, akwai inda aka dan fi so ma ka dan kada yatsan. Yake cewa wala yushiru bi asba'i yadayhi al-yusra, ba so kai tahiyya da yatsan ka na hagu, babu, da dama ake yi. To amma an tambayi Sheikh Ibn Baz da Abu Ammar al-Misri mai littafin Fiqh al-Muslim da yake ya magana akan sallah ce zalla, aka ce to mutumin da bai da wannan yatsan fa, babu wannan, ya ce to shi sai ya da wannan, yanzu zai ta kawai sai ne haka, babu wannan, ai yatsun hannun na gaba ɗaya sun guntule, babu, ya za a yi? Yace za a nan ya zama larura da tahiya sai in yi da haguna, gashi ko gashi ko gashi, in yi da hagu, ya zama larura ai. Kuma idan na gama sallata subhanallah subhan da hagu zan yi, dan babu daman. Amma da dama to manzo Allah yajibu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjuli wa duhuri fi sha'ani kulli hadisi sahihain, hadisin na Aisha. Manzo Allah damuntawa na burge shi wajen wankansa, wajen taje kansa, wajen sa takalminsa. To ana so ka dinga yi aikin ibada da dama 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 dama, shaka fi so.
Wa yaf'alu hadha kullu fi tashahhudi. Malai ya ce haka ake so kai a tahiyyarka gaba ɗaya. Sigar tashahhudi wa du'a ba'dahu. Ya ake yin tahiyya da addu'ar bayan tahiyya. Wa tashahhudu wajibun. Malai ya ce tahiyya dole ce. Idan ban yi ta ba zan yi sujada qabla salam. Ta ya zai yi ban yi tahiyya ba? Yanzu wani zai iya zama yayi gum kawai sai tashi. Yana tunanin wani abu da ya ɗauke mai hankali. Ya san da ya zama tahiyya amma bai tahiyar ba. Wani kuma zai zauna amma sai karanta Fatiha a tahiyar. Wannan gana yin faruwa yi. Ya zauna amma Fatiha ya karanta. Sai da ya miƙe ya fara karatun su Fatiha a tsaye kuma sai tana kai ashe fa tahiyyar nan ma Fatiha na sa a wajen. To yanzu ba zai dawo ba. Dan ba a barin farilla a dawo a yi me? Sunna. Yanzu tunda bai yi tahiyar ba, zama sunna ya samu, tahiyya sunna bai samu ba, in ya gama sallah sai sujada qabla salam. Malaka cewa wa yaqra'u siwa sirran, ana so kai tahiyya a sirru. Mu riƙe wannan abun. Duk mutumin da aka ce masa sirru a sallah sai haka, baki shi baya motsi, bai yi ba ne. Idan karatun Fatiha ne baka da sallah, dole bakinka sai ya motsa. Wannan shine sirru. Malamai suna cewa sirru shine abin da kake motsa bakinka kana faɗa baka ji, da abin da ka motsa bakinka ka ji yadda gari sunan sirru. Ina ka yanzu zan yi azhar.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ba ina ji ba? Sirru ne a nan. Shi yasa malamai suke cewa mafi girman sirru shine farkon jaharu. Ai na dan jini ma, to shine farkon jaharu. Yawwa. Malike cewa wasigatuhu, siga tahiyya shine attahiyatu lillahi, gaisuwoyi sun tabbata ga Allah. Was-salawatu, salatai, wat-tayyibatu, kyawawa, assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rahmatuhu wa rahmatullahi, rahmar Allah da jin Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa barakatu, tarin alkhairan Allah su tabbata ga manzon Allah. Assalamu alaina, to mu ma amincin Allah ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da bayan Allah na ƙwarai. Zurqani ya ce ka daure ka zama mutumin kirki, ki daure ki zama mutumin kirki. Nan da ake sallah na cewa wa ala ibadillahi salihina, aminci ya tabbata kan bayin Allah nagartattu, bayin Allah na ƙwarai. Yanzu idan akwai mutumin da ya mutu, Annabi Nuhu da mutanensa, duk lokacin da muka yi sallah muka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, wa'annan mutanen sai Allah ya musu salati, Allah yana musu salati. Ai mutanen ƙwarai ne. Nan za ka gane cewa dan iska baya ciki. Yana ciki to? Ai ba na ƙwarai ba ne ai. Duk wanda ba na ƙwarai ba, shi yasa Zurqani yake cewa ba ƙaramin asara ba ne ka rayu ka mutu kai ba mutumin kirki ba. Duk addu'ar da bayan Allah miliyan biliyoyi suke a lokacin sallah da Allah yake kaiwa zuwa ga wanda suka mutu mutanen ƙwarai, kai fa baka ciki ba. Ai ba ƙaramin asara ba ne. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da nita sai Allah shi kadai. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida manzon Allah bawan Allah ne kuma dan aikin Allah ne. Shi ga tahiyya ta kare. Amma akwai ta Abdullahi wanda mai muka sani ba, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu duk wanda kai a siga guda bakwai inda tahiyya di yayi, tana da siga ɗaya har bakwai, duk wanda ka ɗauka yayi. Wa yusalli ba'da ala nabi, bayan kayi tahiyya sai kai salatin annabi. A tahiyyar farko ana yin salatin annabin kaga dama. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Annabi Muhammad wa ala ali Muhammadin, da iyalai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan gidan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, Allah kai ne shayabo ba mai girma. Allahumma barik ala Muhammad, Allah kai tarin alkhairai ga Annabi Muhammad wa ala ali Muhammadin, da iyalan gidan Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai tarin alkhairai ma Annabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim, da iyalan gidan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid, Allah kai ne shayabo mai girma. Ka gama salatin Annabi, kai tahiyya, kai salatin Annabi a tahiyya farko ba matsala, ya halatta. Wa in shita al-ikhtisar, in kuma kana so ka taƙaice salatin annabin ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan ma yayi summary ne, ita ma ruwaya ta inganta. ثم يتخير في هذا التشهد من الدعاء الوارد أعجبه إليه فيدعو به فيدعو الله به. A wannan gurbin ma idan kana so kana dama kai addu'a a wannan tahiyyar farko ba, in kana so za ka yi addu'a.
Mun gane? Babu laifi, ya halatta. Hadisi ya tabbatar da kai yin addu'a. Amma ita ba a so ka yawaita addu'a, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce idan manzo Allah ya zaman ta yana fari, kawai kaman ka ci annabi yana kan wani duwatsu ne saboda yadda yake saurin tashi. To shi yasa ana so ka dinga dan takaita addu'a a wajen in ma kana da buƙatar yi. In ko baka da buƙata, kai tahiyya kawai ka tashi. Na iya yin tahiyya in tashi, na iya yin tahiyya da salatin annabi in tashi, na iya yin tahiyya da salata da dan addu'a ɗaya biyu kuma in tashi, duk ya halatta. Ba a so ta yi tsayi ita. Ar-raka'atu salisatu war rabi'a, raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Yanzu mun gama raka'a ta biyu ba? Mun yi tahiyya ta tsakiya, za mu tashi zuwa ga raka'a ta. Thumma yukabbiru wujuban, sai in yi kabbara dole. Was sunnatu an yukabbira huwa jalis. Sunnar manzo Allah shine yanzu na gama tahiyata, sai in yi Allahu akbar. A ina yaya? Zaune. Sai in dunkula hannuna. Wa suma wa yarfa'u yadayhi ahyana, shine wani lokaci na daga hannunsa haka. Thumma yanhadu ila rak'ati thaniya, sai in dunkula hannuna haka, sai in tashi zuwa raka'a ta uku. Wa hiya rukunun, mala ya ce raka'a tashin nan ka tsaya dole ne. Idan ban tashi ba to sallah ta lalace. Kallati ba da ha, mala ya ce kamar da take bayanta. Wa kadhalika yaf'alu idza arada al-qiyam ila rak'ati rabi'a. Haka ma mala ya ce idan ka gama sujada ta biyar, ka yi sujada ta shida, zaka tashi zuwa raka'a ta huɗu. In na so in yi zasatul istiraha, idan ban so ba kuma in yi in dunkula akan hannuna miƙe. In na so in yi, in na tashi sai in tsaya sai in yi kabbara. In na yi zasatul istiraha sai in yi a zaune sai in miƙe, ba sai na yi ba. Idan ban yi ba sai na tsaya zan yi kabbara sai in ci gaba da karatuna. Allah ya sa ana ganewa. Ina fatan dai ba wahala ko? Akwai damuwa? Na'am. Mama, me damuwar? Ba damuwa? Akwai damuwa? Alhamdulillah. Allah ya sa Allah ya karɓa. Walakin nau qabla an yanhada yastawi qa'idan ala rijlihi al-yusra. Malai ce amma ana so kamun ka tashi, kamun ka tashin ana so ka zauna, ka daidaita a zaune akan kafarka ta hagu, mu'tadilan, ka daidaita sosai, hatta yarji'a kullu azmi ila mawdi'i, har sai kowane gaba ta koma gurbinta. Shine jalsatul istiraha. Ana yin ta a waje biyu, tsakanin raka'a ta ɗaya zuwa raka'a ta biyu. Kenan tsakanin sujjada ta biyu zuwa tsayuwa na biyu. An gane? Ana yin ta kuma a bayan raka'a ta uku zuwa raka'a ta huɗu. Kenan a bayan ruku'u, a bayan sujjada ta biyar, ta biyar, ta shida, sujjada ta shida zuwa tsayuwar karatu na huɗu. Ana yin jalsatul istiraha a wannan tsakanin. Mun gane? Idan na yi sujjada ɗaya, biyu, zan ina dama yin jalsatul istiraha. In na yi sujjada ta biyar, ta shida, ina dama in yi. Kenan a bayan raka'a ta farko kafin raka'a ta biyu, da bayan raka'a ta uku kafin raka'a ta huɗu. Thumma yaqumu mu'tadilan mu'tamidan ala yadayhi, sai in tashi ina mai daidaituwa akan hannayena, kama fa'ala fi qiyami da raka'ati saniya. Mali ce kamar yadda na yi a raka'a ta biyu, kenan zan dunkula hannuna sai in miƙe. Na'am. Sallah ta yi, amma ya rasa ladan dunkulewan, amma sallah ta yi. Summa yaqra'u fi kulli min ath-thalithati war-rabi'a suratul Fatiha wujuban. Ana so a raka'a ta uku da raka'a ta huɗu dole dole na rukuni ne, wajibi sai na karanta Fatiha. Wa yudifu ilaiha ayatan aw aksar ahyanan. Idan na so zan yi ƙara sura ma a bayan Fatihar a sujjada a raka'a ta uku, raka'a ta huɗu. Mun faɗa je cewa ba qabli abu nan ba, annabi yana yi. Ina yin sallah gaba ɗaya raka'a uku magariba, raka'a huɗu Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, annabi yana yi, ya halatta. Idan yanzu ina sallah sai na manta a raka'a ta uku ko raka'a ta huɗu sai na ƙara sura ko na karanta wata aya, to ba ba'adi a kaina dan ban yi ƙari ba. Alqunutu linnazilati wa mahalluhu. Mala ya ce alqunutu addu'a idan Allah ya sako al'umma wata annoba, kwalara ta damu mutane, ana ta amai da gudawa, ko Ebola ta damu mutane, kun gane ai, yawa, ko cutar siyasa, corona ba babu ai cutar siyasa ta yi, eh, ko aka kawo cutar siyasa misali, in ta zama da gaske to sai a mata alƙunutu. Ita alƙunutu annoba ake wa.
Ana ta ciwon ido Apollo yana ta damun mutane, ana ta sankaro, yana ta kashe mutane, ana ta kaza. An fusatar da Allah ne, sai Allah ya yi wa mutane horo. Da haka shi yasa manzo Allah ya ce idan bawan Allah na ƙwarai ya mutu a cikin ta, to yayi shahada. Idan kuma mutumin banza ya mutu a cikin ta, in ya je gaban Allah sai ayi lissafi. Dama laifin shi ne ya jawo masifar. An gane? Da haka mala ya ce idan annoba ta sako ana mata alqunutu. Wa yusannu lahu an yaqnuta. Sunna ne, an so sunna ne kayi alqunutu. Wa yaɗu lil muslimin, yawa musulmai addu'a na Allah ya yaye musu wannan bala'i da ya dame su. Linazilatin nazalat bihim, saboda wani annoba da ya afko musu. Wa mahalluhu iza qala ba'da ruku'i, inda ake yin alqunutu na annoba shine sai bayan na yi ruku'u na dago, sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd. Yanzu me a gabana? To kafin na jira sai in tsaya. Wa laysa lahu du'a'ur ratib. Malai ce batta da wata addu'a da manzon Allah ya keɓance. To me yake damu mu yanzu? Shi za mu wa addu'a. Idan annoba sai ce Allah marfa annal waba. An gane ai. Allah marfa annal waba waz zalazil wal mihan. Allah marfa annal marad. Abin da yake damun ku shi za ku ga Allah. Idan yanzu da manzo Allah ya ba mu na annoba kadai, to sai wani abu da bai zo dame mu, kaga babu gurbinta. Da haka duk abin da shi ya dame ku to shi za ka ga Allah. Allah ya sa muna ganewa. Malaki cewa inna ma yad'u fihi bima yatanasab ma an-nazila. Zaka roki Allah ya yaye wa al'umma abin da yake damun su na wannan annoban ne kawai. Malaki cewa wa yarfa'u yadayhi fi hadha ad-du'a. Idan ana addu'a da liman da mamu kowa zai daga hannunsa sama. Wa yajharu bihi idza kana imaman. Idan limami ne yake addu'a zai dinga bayyana addu'ar, mamu suna cewa amin amin amin, shine wa yajharu bi idza kana imaman. Wa yu'minu alaihi man khalfahu, mutanen bayan shi za su na cewa amin amin amin. Fa idza faraga kabbara wa sajada. Idan ya gama addu'ar kuma sai yayi kabbara sai ya tafi sujada. Qunutul witri, alqunutu na sallar asbahi, alqunutu na sallar witri, afwan, sallar witri. Wa mahalluhu, da gurbin sa, wa sigatu, da sigarta. Kana da dama kai wutri raka'a ɗaya duk sallar da kai a bayan sallar isha kaga dama, kana da dama kai wutri ko raka'a ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara, duka da dama kai. Idan za ka yi ɗaya, uku, biyar, bakwai, za ka yi su ne a jere. In dai wuturi za ka yi gaba ɗaya a jere za ka yi su. Amma idan za ka yi wuturin tara, za ka yi takwas a jere, sai ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi sallama ba, sai ka miƙe, sai ka kawo na tara, sai ka yi sallama. Kenan raka'a tara sallama nawa? Ɗaya kuma? Eh, yau sallama ɗaya. Tahiya nawa? Karka rikice. Raka'a tara, tahiya nawa? A'a. Me nace? Cewa ne idan zan yi wuturin raka'a ɗaya, uku, biyar, bakwai, in na fara sallar gaba ɗaya zan jera su a take ne, sai na gama raka'a ta ƙarshe in yi tahiyya in sallama. In zan yi wuturin tara, ba shafa'i ba wuturi, zan yi raka'a takwas a jere, sai in zauna in yi tahiyya, ba zan yi sallama ba, sai na miƙe, sai na kawo ta tara, sai na sake tahiyya, sai na sallama. Kenan sallama ɗaya, tahiyya nawa? Alhamdulillah. Ita wuturin tara shine tsarin ta. Malam ka gane? Alhamdulillah. Malai cewa amma alqunutu fil witri, amma alqunutu a wutri fa yushra'u ahyanan, an shar'anta wani lokaci in kana so a wutrin ka kayin alqunutu. Wa mahallu qabla ruku'i, amma shi ya saba wa qunuti na annoba. Qunutin annoba muka ce sai ka dago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa laka, sai ka fara addu'a ba. Shi wannan kamun kayi ruku'un zaka yi addu'ar. Khilafan li qunutin nazila, sabanin alqunutin annoba. Wa yaɗu fi ma ya'ti fihi bima ya'ti. Kana da dama ga addu'ar da manzo Allah ya karantar: Allahumma hadini fi man hadait, Allah ka shiryar da ni cikin wanda ka shiryar, wa afini fi man afait, Allah ka bani waraka cikin wanda ka bawa waraka, wa tawallani fi man tawallait, Allah ka jibinci lamarina cikin wanda kake jibintar lamarin su, wa barik li fi ma a'tait, Allah ka sa min albarka a abin da ka bani, wa qini sharra ma qadait, Allah ka tsare ni da sharrin abin da ka kaddara zai same ni, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, Allah kake da daman ka hukunta abu, babu wanda ya sai hukunta maka wani abu. Wa innahu la yadhillu man walait, Allah ba wanda ya sai kaskantar da wanda ka jibinci lamarinsa, wala izzu man adait, Allah ba wanda ya sai girmama ya ɗaukaka wanda ka kaskantar da shi.
Tabarakta rabbana wa ta'alait, albarkatunka sun yawaita ya Allah, kuma ka girmama. La wala manja minka illa ilaika, babu wajen guduwa daga wajenka ya Allah, sai dai a koma wajenka. Wani malami a sai abin nan mai littafin Subul Salam, sharhin Bulugul Maram, yake cewa idan kana ganin akwai inda zaka guduwa Allah, Imam San'ani ya ce idan kana ganin akwai inda zaka guduwa ka je inda Allah ba zai ganka ba, ya ce sai dai ka fita a duniyar Allah din. Kun gane karatun nan? Kun gane karatun nan? Yace lokacin da ka fita a duniyar Allah din, to wajen Allah ka je kama asalin zuwan kai. Ƙasa akwai hanya? Ba hanya ba. Ina ne akwai hanya? Sama ba? To ai ka je. Yanzu kaga kana so ka gudu sai kai kanka da kanka. Shine ma'anar la malja'a wala manja minka illa, baka saka guduwa Allah ba. In ka gudun ma to wajen shi kake ƙara kai kanka. Allah ka sa mu je kanka a sa'a. Wa hadha du'a min ta'limir rasul. Mali ce wannan addu'ar manzon Allah ne karantar. Fala tuzadu alai illa salatu alaihi fatajuzu. A wannan addu'ar a wutiri ba yadda ka ƙara komai ba sai dai yi wa manzon Allah salati, nan ya halatta. Lithubutiha ani sahabati radiyallahu anhum, akwai sahabban da suka ƙara salatin annabi bayan wannan addu'ar. Da kana iya ƙara salatin annabi. Thumma yarka'u wa yasjudu sajdatayn, sannan sai ka yi ruku'u, sai ka sujada guda biyu, shikenan ka gama sallarka. A da shawul akhir wa tawarruk, malai ce sai tahiyar ƙarshe da kuma zaman zaman kafa. A tawarruk zaman zami kafa. Thumma yaqa'u lit tashahhud al-akhir, malai ce sannan sai ka zauna, ka gama raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu ba, sai ka zauna domin yin tahiyar ƙarshe. Wa kilahuma wajibun, malai ce da zaman da tahiyar duka dole ne. Idan baka yi ba za ka yi sujada qabla salam. Wa yasna'u fihi ma sana'a fi tashahhud al-awwal, sai kai irin abin da kai a tahiya ta farko, kai tahiya, kai salatin annabi, kai addu'a, ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu, sannan sai kai sallama. Illa annahu yajlis fihi mutawarrikan, malai ce amma sai dai a nan ana so kai zaman zaman kafa. Yufdi bi warakihi al-yusra ila al-ardi, ana so ka zamar da mazaunanka ya tabbata a ƙasa. Wa yakhruju qadamaihi min nahiyatin wahida, ana so ka fitar da kafafuwanka duka biyu ta gefen dama, gefe guda. Wa yaj'al yusra ta hada saqi yumna, ka sa kafarka ta ƙasa ta hagu tana ƙasan kafarka ta dama. Wa yansibu qadamahu al-yumna, wani lokaci kuma kana iya ka kafa kafarka ta dama, ka cire kafarka ta hagu, kana zaune darama a ƙasa. Wa yajuzu farshuha ahyanan, wani lokaci kuma idan kana so ka iya ma shimfiɗa ta. Wa yalqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, ana so ya damƙe kafa, wa yalqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, ya damƙe da hannunsa na hagu, ya damƙe gwiwarsa ta hagu, ya atamidu alaiha, ya dogara akai. Ga abu. Ko kalli bayansa. Idan na zo zan yi zama na biyu, sai na cire, yanzu zan taso daga sujada, sai na cire wannan magana farko, haka zan yi. Na zauna darma a ƙasa, kun gani? Wannan kafar tawa ta dama ce, ga ta nan, ta hagun ga ta nan. Kun ga ta hagu tana ƙasanta ta dama, kun gane? Ina da wannan zaɓin. Ina da zaɓin na ga dama in fitar da wannan kafar ta zo jikin gwiwata nan. Akwai ruwayar bai haƙi haka. Wannan kafar ta hagu tana ƙasan ƙwaurina na dama, in ɗaura ƙwaurina a kanta, wannan tana nan. Maganar da malam yayi ta biyu shine ina da dama na cire wannan ta hagu, sai idan na haka sai na kafa kafata ta dama. Na cire kafata ta hagu ta fita, ina zaune daram a ƙasa, na shimfiɗa ta, wannan kafata ta dama na kafa ta, yatsuna sun kalli alƙibla. Ina da dama na yi haka kenan, ina da dama na yi haka kenan, ina da dama na matsar da wannan baya kuma sai na yi haka ta kalli alƙibla. Duk wanda na yi a tsakanin wayannan zama guda biyu yayi. Mun kalli bayan? To ga yadda zai zaman yake a gaba. Nan wannan hannun zai haka. Shine abin da malaki faɗa, wannan hannun zaka riƙe yatsunka, zaka riƙe gwiwarka, sai ka dogara. Gashi ai. Sai ka dogara, shine an ya tamida. Ƙarfinka zaka dogara akan wannan hannun. Wannan hannun gashi nan. Shi wannan a nan kun ga yana fita.
Saboda zaman ya canza. Nan zaka riƙe, ƙarfinka zai zama akan wannan hannun. Wannan yana nan, ko in yi haka, ko in yi haka, ko in yi haka, nan, ko in yi haka, ko in yi haka. Idan kai wannan ba so ka yi haka. A zaman farko ne muka ce hannunka zama yana kan cinya ba? A zama na biyu zai fita. Shi yasa kuka ji a nan malam bai ce gwiwarka ta hau kan cinya ba. Ana ai bai faɗa ba yi. A can ya ce gwiwarka na hagu ya zauna akan ina? Yau wato a nan ɗin ba zai ba, an hana kai haka. Za ka yi haka ne. Wannan hannun naka za ka dogara akan shi. Ƙarfinka ya zama yana kan wannan hannun. Sai ka yi haka, sannan sai ka yi tahiyyarka. Duk wanda ka yi a tsakanin wayannan zama ɗin yayi. An gane? Amin ya rabbi. Malam sai ya ce wujubu salati ala nabiyyi wa ta'awuzu min al-arba'i. Wajibi awa manzon Allah salati a sallah. A tahiyya ta biyu musamman ma. Kuma ana so ka nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Wa yajibu alaihi fi hadha tashahhudi. Malam ya ce a wannan tahiyyar ya zama dole kai wa manzon Allah salati. Imam Shafi yana ganin idan kai sallah ba kawo manzon Allah salati ba, shi yana ganin sallah ma bata yi fa. Sai ka sake ta. Amma sauran malamai suka ce a sallah ta yi, amma sai dai za ka yi sujada qabla salam. Wa qad dhakarna fi tashahhud al-awwal ba'd sigatuha. Malai ce tahiyya mun faɗi wani sigar ta dazu ba. Wa an yasta'iza billahi min arba'in, ana so ka nemi tsarin Allah daga abu guda huɗu. Yaqul, ga abubuwan zaka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam. Allah yana roƙon ka tsare ni da azabar jahannama. Da azabar jahannama. Annabi ya fara da jahannama saboda masifar ta yafi na komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa turmi a haƙori ba ku turmi ba? Turmin dan wuta, haƙorin shi na turmi. Annabi ya ce ya kai dutsen Uhud girma. Ya fi daga nan zuwa post office. Dutsen haƙorin mutum ɗan wuta ya fi. Shi yasa malamai suka ce idan zaka shiga wuta in aka saka haka ya ba za ta more ba yi. Me za ta ci a nan? Ba abinci ayi. Babu abinci. Manzo Allah ya ce mazaunan ɗan wuta, mazauninsa inda zai zauna, mazaunansa kowanne ɗaya girman shi ya kai dutsen Uhudu. Haka za a girmamar da kai babba, ka zama labcece sosai, sannan sai a tsindima ka a ciki. Idan fatarka ta narke sai a sake sabuwa. Kullama nadijat juludum baddalnahum juludan ghayraha. Allah ka sa ba ma ciki. Mai littafin Nisa Ahlul Janna, Dr. Mustapha Murad, ya nakalto magana daga sahabban manzo Allah da yawa. Suka ce inda za a kawo garwashin wuta na jahannama kaman faɗin murfin robar ruwan nan, a ajiye shi a ƙarshen duniya ta gabas, duk halittu da ke ƙarshen duniya ne ma ba za su yi rai ba, wallahi sai sun ƙone. Garwashin wutar jahannama kaman misali faɗin wayan nan, in za a ajiye shi a ƙarshen bangon duniya na gabar, halittun da suke bangon duniya na yamma zafin shi sai ya kashe su dan ba za su rayu ba. Akwai bala'i ba? Amma wani ka masa maganar jahannama ya ce a ba matsala, an mun je can din za a gama. Haka ne ke kallon ka ya gaya ma. Ce sa kai wani wannan abu fa ba ki fa, Allah ya hana fa. Manzo Allah ya ce masu yin wannan fa ƴan wuta ne. Wani an masa magana akan riba, aka ce fa cin dukiyar maraya kai. Innal ladhina yakuna amwalal yatama zulman inma yakuna fi butunihim wa sayaslawna. Aka ce wutar jahannama, ya ce ba matsala. Talaucin da yake ciki ya wutar jahannaman zafi, shi yasa ya ci. Ai bai sani ba ne, bai sani ba ne. Lokacin muna yara, duk dattawa a nan sun sa abin da suke mana. Lokacin da akwai fitilar kwai, ko fitilar kwai, idan yaro yana rarrafe ya dami iyaye sai ya taba, da ƙarshe me ake cewa? A bar shi ya taba su ɗaya. Mazin iflu daga ya taba su ɗaya, in yayi kuka maman shi ta bashi mama, in ya daga hannu ya dinga kallo, da bai san abin ba yi. Idan kuka ajiye ba zai ƙara damun ku da ɗauke fitila ba. In aka matso ya ci sai ya baya, aka matso sai ya baya, kuna gaba yana baya. Ai mutum bai san jahannama ba ne, wallahi tallahi. Shi yasa manzo Allah ya ce ka roki Allah ya tsare ka daga jahannama. Wa min azabil qabri, Allah ka tsare mu daga azabar kabari.
Ana sa mutum a kabari, wannan mai imani ba. Annabi ya ce da kabari ba zai matsa mutum ba da Sa'ad ibn Mu'az ne. Amma shi ma sai da kabari ya matse shi. Wannan kowa ne idan aka sa a kabari, yadda kake ga ana zuwa dan daidaita ga wall ga wall a sa ka tsakiya. To shi kabari da aka saka, ko kai mutumin kirki ne, sai ya so ya haɗe gaba ɗaya, kuma kana tsakiya. Manzo Allah ya ce gwargwadon biyayyarka ga Allah, gwargwadon bautar Allah ka, idan kabarin ya fara tahowa kana tsakiya, ya fara tahowa kashinka ya fara haɗuwa, ƙirjinka ya kusa haɗuwa da bayanka, sai Allah ya ce ku ƙyale shi haka. Kai kabari ƙyale shi haka. Kabarin sai ya ƙyale ka, sai ya buɗa ya koma inda yake. Za ka gane cewa an canza gida. Yaro ya shigo duniya ba ya yi kuka ba saboda ya canza gida ba? Can ma za a matse ka dan ka gane yanzu an canza gida. Manzo Allah ce da akwai wanda kabari ba zai matse shine Sa'ad ibn Mu'az. Manzo Allah ce shi ma amma sai da ya matse shi. Allah ka sa na ya zo da sauƙi. Allah ya sa ka yana farawa kafin ma komai ya je ko ya je ko ina, Allah ya ce a tsaya. Eh, ya zama ba ma san ma an yi ba ma, sai an gama tambaya mun ba da ansa, an buɗe mana kofin aljanna, kawai sai mu fara tambaya. Ba an ce ana matsa kawai sai a ce ai kun tsallake ai. Muna so Allah ya mana sharp sharp, mu ce kawai sharp sharp. Eh fa mala ya ce wa min fitnatil mahya wal mamat, Allah ka tsare mu daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Akwai fitina a rayuwa kala kala, akwai fitina a mutuwa. Wani sai ya zo mutuwa zai ride kuma kafirci, wani garin neman magani bai da lafiya sai ya ride mutu arni. To Allah ka tsare mu da wannan. Wa min sharri fitnatil masihid dajjal, Allah ka tsare mu da fitinan masihid dajjal. Addu'a qabla salam, mala ce sai addu'a kamun sallama. Thumma yad'u li nafsihi bima badalahu, sai ya roƙan wa Allah kansa duk abin da yake so, alkhairin duniya lahira. Amma annabi ya hana ka, kada ka roki Allah yanke zumunci. Manzo Allah ya hana ka ce ya Allah, yayana da na roƙe shi abu ya hana ni, ya Allah, Allah ya ka, Allah ka sa, Allah ka cire min shi a raina, ka cire shi a ransa, ka cire ni a ransa, Allah ya zama yana gina kaman ba dan uwansa ba. Wannan Allah baya karɓa. Kada ka roki Allah sabo, al-ithm, saba wa Allah. Ka ce ya Allah, zan tafi neman sigarin nan, eh ya Allah ka sa in naje ni mai shagon ya buɗe. A kar ka roki Allah sabon Allah. Manzo Allah ya hana al-ithm, ba su wa qadiyat rahimin. To duk abin da kai so ka roki Allah, wadata ne, arziki ne, ƴaƴa ne, dukiya ne, miji ne kake so Allah ya baki, mata kake so Allah ya baka, lafiya ne, babanka ya rasu kake so ka masa addu'a, duk abin da kake so ka roki Allah, babu abin da yafi ƙarfin Allah. Sheikh Al-Uthaymeen a cikin Sharh Kashfu Shubuhat yake cewa idan kana ganin akwai abin da zaka roki Allah ya fi ƙarfin Allah, ka fita a musulunci. Kai zai roki Allah amma shi Allah ma anya zai iya yin wannan abin. Ki ka fita a musulunci. Eh to magana akan bol wata magana ce doguwa. Eh, wata magana ce doguwa, ka zo karatun anjima da yamma sai ka rubuto min tambaya. Karatun magariba zuwa isha na suwar. Ina yau Alhamis ba? Yau Alhamis mana. Ka zo karatun magariba sai ka rubuta. Malai yake cewa huwa kathirun mimma thabata fil kitabi was sunna. Duk addu'ar da akwai ta cikin Qur'ani, akwai ta cikin hadisai, babu laifi kai. Wa huwa kathirun tayyib. Malai ce ga sunan masu yawa kyawawa. Fa in lam yakun indahu shay'un minhu da'a bima tayassarahu. Idan baka haddace addu'a ko daga Allah ba, ko daga manzon Allah ba, to kai duk addu'ar da kake ganin kana da buƙata kai kawai ba matsala. Mimma yanfa'uhu fi dinihi wa dunyahu. Duk abin da zai amfani da kai a duniya da addininka, ka roki Allah. Allah ka bani wadata, Allah ka bani ilimi. Na'am. Zai yi da Hausa ya halatta sosai ma. Ka ce ya Allah, kana ganin halin da nake ciki, Allah gidana babu abinci, Allah shinkafa, ya Allah shinkafa, shinkafa, ya Allah shinkafa, shinkafa. Kai Allah, ya Allah shinkafa, shinkafa, Allah shinkafa, shinkafa, ya Allah shinkafa, shinkafa. Kana fita wallahi sai ka tar wani ya baka buhu biyu. Kaga shinkafa, shinkafa, Allah ya jayi. At-taslimu wa anwa'uhu. Sallama da nau'in sallama. Thumma yusallimu an yaminihi. Malai ce sannan sai kai sallama a gefen damanka. Wa huwa rukunun. Malai ce yin sallaman nan ka fita a sallah dole ne. Idan kai sallah ba kai sallah ba, sallah ta lalace. Hatta yara bayadu khaddil ayman. Ana so wanda suke bayanka su ga kuncinka na dama. Assalamu alaikum. Amma fa ba abin da muke wani za ga assalamu alaikum. Assalamu a'a malam, abin ba da zafi haka yake ba fa. Eh fa Kawai su ake kuncin naka ake so ya juya. Shikenan, ba wanda ya saka.
Assalamu.
Sai ka dinga yi kana ta matsa baya, babu ba wanda ya saka wannan. Dan zai sa ƙirjinka ya kauce alƙibla. Kawai khadduhul ayman, kawai kuncinka na dama na bayan ka ya gani, kuncinka na hagu na bayan ka gani, kalas, sallama ta yi. To malam sai yake cewa, oh, sai yake cewa, to ina nake ne? Okay, sai yake cewa fa in lam yakun inda shay'in da abi ma, okay, thumma yusallim wa an yasari hatta yura bayadu khaddi al-aysar. Haka hagun sa ma sai an ga kuncin sa na hagu, walau fi salatil janaza, ko a sallar gawa ma haka ake so. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa yarfa'u imamu sautahu bis salami illa fi salatil janaza. Liman ana so idan zai sallama ya daga muryarsa dan ma musu. Kaga da ba speaker ai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka ji yadda mamunka tunda baka da ladan. Amma a sallar gawa ita ba a daga murya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na bayan ka su ji, wanda za su yi zai sa na bayan su ji. Ita sallar gawa haka take. Wa huwa ala wujuhin, mala ya ce sallama tana da fuskoki da yawa. Al-awwal, kana so ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an yamini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai in ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi. Ko in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma kar ka ce wa barakatuhu, barka daban, barakatuhu tarin alkhairan Allah shine baraka. Tabarakallazi nazzala alfurqan wa barakatuhu, ba wa barakatuhu ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi an yaminihi wa an yasari. Kana zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi. Ko ka ce yusallimu taslimatan wahidatan tilqa waji wa yamilu bihi ila yaminihi qalilan. Kana da haka sana ɗaya, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan, ita dai ake yin ta. Fuska ta kaɗan zan juyar, ya isa. Assalamu alaikum, shikenan, littafi ya ƙare. Malaci ya dan wana musulmi, haza ma tayassara li min talaqi sifar salatin nabi. Wannan shine abin da ya sauka a gare ni, inji malamin da ya rubuta na siffar sallan manzon Allah. Muhawilan bidhalika an uqarribuha ilayka, na yi ƙoƙarin gana kusanto da abun kusa da kai, hatta yakuna wadihan ladaika mathiyatin fi dhihnik, dan ya zamanto a fili abin ya zamanto ka karara, ya zama kuma yana kana ganin misalin abin a kwakwalwarka. Wa ka'annama taraha bi ainik, gwargwadon da kake ganin ta a idanka. Fa idza anta sallaita nahwa ma wasaftu laka, malaci idan kai sallah irin yadda na sifanta maka min salati sallallahu alaihi wasallam, haka in shine sallan sallallahu alaihi wasallam. Fa inni arju min Allah ta'ala, malaci ina fata a wajen Allah an ya taqabbalaha minka, sallar da na karantar da kai Allah ya karɓan maka. Li'annaka bidhalika takunu qad haqaqta fi'lan qaw fi'la qawl fi fa haqaqta fi'lan qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kai sallah ne da muka koyar maka, malai to yanzu ka tabbatar da maganar Allah akan ka na cewa, ka tabbatar da maganar manzo Allah akan ka na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da ina sallah. Thumma alayka ba'da zalika an tansal ihtimam, Allah tansal ihtimam bi istihdar alqalb. Kada ka manta a cikin sallah ka bijiro da zuciyarka gaba ɗaya, ka tattara ta waje guda idan zaka yi sallah. Mu kuma nan muna ba da shawara kowa a abin da ya koya. Idan matarka ba ta nan, baka zo da matarka wannan daurar ba, sai ka je ka ce mata ki kalla, ki sa ni gaba, ki kalli me zan yi. Duk abin da na yi shi nake so ki na yi a sallar ki. Idan ta yi kai kai kai, sai ka ce to tashi ki kwatanta. Tun daga tsayuwa ka gyara mata kafarta ta kalla alƙibla, ka tsayar mata da kafafuwanta daidan kwankwasanta, ka koya mata kabbara, ka koya mata ɗaura hannu a ƙirjin da muka kwarantar, ka koya mata karatu, kallon wajen sujjada, ka koya mata ruku, ka tabbatar ta yi daidai. Wannan shine abin da Allah yake cewa ku anfusakum wa ahlikum. Sai zaka tafi aljanna, sai a kamo ka a ce matarka kuma bata iya sallah ba, ta ce kai ne ba koya mata. Ibn Kathir ya kawo wannan riwayar a cikin tafsirinsa. Akwai mutumin da ya yi ibadarsa daidai har zai tafi aljanna, Allah sai ya dawo da shi. Idan aka dawo da shi sai ya ce Allah kaga Sai a ce matarka ce aka mata hisabi wuta za ta tafi dan bata iya ibada ba, ta ce baka koya mata ba ne. Sai ka ce eh Allah ban koya mata ba. Sai a mata ƙarfi sama da naka, sai ta ja ka sai ku tafi wuta. Kaga akwai buƙatar mu koya matanmu, mu koya wa yaranmu, mu koya wa iyayenmu, mu koya wa dattawa da ke gida. Wannan wani abu ne wajibi a kanmu, saboda ballighu anni walau aya, abin da ka koya ka koyar da naka. Malik ya cewa thumma alayka, okay, wal khushu'u fiha, ana so ya zamanto kana da khushu'i a cikin sallar ka, tsoron Allah da nutsuwa. Fa innahu huwa al-ghayatul kubra min waqtil abd, min wuqufil abd bayna yaday Allah ta'ala fiha. Saboda babu abin da ake buƙata a sallah sama da lokaci, sama da bawa ya tattaro zuciyar shi waje guda, ya sa tsoron Allah, ya sa wa tawadu. Wa bi qadri ma tahaqqaqa fi nafsik min hadha alladhi wasaftu laka min al-khushu'i. Malace gwargwado abin da aka samu daga gare ka na tsoron Allah da kankan da kai da tattara hankalinka waje guda, wal ihtida'u bi salati sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin yin daidai da yadda manzo Allah ya sallah, yakuna laka min ath-thamarati al-marjuwati allati ashara ilaiha rabbana ta'ala. Anan ne muke fatan zaka samu riba, zaka samu tagomashi, zaka samu bonanza da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha, tana hana mummunan aiki. Wa khatiman, malai ce ƙarshe, as'alullah ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki an ya taqabbala minna salatana, ya karɓan mana sallolinmu, wa sa'ir a'malina, ya karɓan mana sauran ayyukanmu gaba ɗaya, wa yaddakhila lana thawabaha ila yawmin nalqahu, ya tanadan mana ladanmu zuwa ran da za mu adda Allah, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da yaya ba su amfanar da mutum, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya daga shirka, kubutacciya daga sabon Allah. Wannan shine ƙarshen littafin nan. Kamar da muke alƙawari a kwana 3 za mu gama da taimakon Allah, kuma Allah ya mana jagora mun gama. Allah mun gode maka. Na'am, na goni na da daga hannu. Eh, na faɗa jiya. Akwai taimakon da muka yi magana kwamitin marayu, wanda su suka shirya wannan daurar ma, kwamitin musabaka da marayu da daura. To jiya mun yi magana cewa suna da yara da suke makaranta, za su biya musu kuɗin makaranta, za su siyan musu littafai, za su musu kaza kaza. Da haka mun faɗi cewa mutane su taimaka wa wannan kwamiti don wayannan yara da suke hannunsu fi sabilillah. Da haka neman taimakon yanzu ƙofa abu da take. Wani na cewa shin malar rakatai alfajiri bayan sallah ya halatta kenan sallah asuba? Idan ka saba yi kullun kullun kamun sallah asubahi, kuma sai ranan bacci ya kwashe ka baka samu kayi ba kama kara, to babu laifi, kana da dama kai bayan sallah asuba. Ana sallah, ana sallama sai ka tashi kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutumi an yi sallah asuba, ana sallama sai ya tashi ya fara rakatai alfajiri. Manzo Allah sai dai bari ya gama sai ya ce kai, sallah asuba ya raka huɗu ne? Sai ya ce a ya manzo Allah, na saba da katai alfajir ne ya manzo Allah, sai ban samu na yi ba yau, to shine yanzu na biya bashi su ana. Annabi sai ya shiru. Wannan malamai suka ce ya halatta, inda bai halatta manzo Allah ba zai bar shi ba. Wannan cewa shin malam zaka yi wucewa ta gaban mamu ba ta gaban liman ba? Eh, nan babu komai, ya halatta, babu haramci a nan. In dai mutane suna bin liman, kai zaka yi shiga ta cikin sahu sahu ka wuce ta gaban su, a nan babu laifi, ya halatta. Mun faɗi hadisin Abdullahi dan Abbas jiya, ya ce annabi yana jan mutane sallah a garin Makka, sai na zo da jakina na dinga bi ta cikin sahu sahu, ina neman da zan daure ta, daga baya na sami da zan je in daure ta. Da wannan malamai suka ce ya halatta kai tafiya a tsakanin sahu, babu haramci. Amma idan limami ya sallama, kowa ya kuma biyan bashi sallah shi kadai, to a nan ko ba za ka wuce ba. Wani na cewa malam mun ji karatu sosai, mun gyara halinmu, Allah ya ƙara ma sani mai amfani, Allah ya ba da lada. To na gode ƙwarai, jazakumullahu khair. Malam, ya ake sujjada qabli ko sujjada ba'adi? Qabli ana yin ta ne idan kai ragin abin da muke ta faɗa da zuwa wajibi wajibin nan, idan kai ragin shi za ka yi sujjada guda biyu kafin sallama. Idan kai ƙarin wani abu da yake rukuni a cikin sallah ko yake zama wajibi a cikin sallah, to za ka yi sujjada ba'da salam. Idan kai shakka a cikin sallah, sai baka rinjayar da ɓangare ɗaya bisa adadin abin da kai shakka ba na rakawoyi, za ka ɗauki mafi kaɗan a ciki ka gina sallar ka kai, kamun kai sallama sai kai qabla salam. Idan ka fi nutsuwa da ɓangare ɗaya, kenan raka uku ne ko huɗu, sai na fi nutsuwa da uku ne a raina, na fi nutsuwa na gina sallah a kai, to zan yi sujada ne ba da salam a nan. Wannan shine a taƙaice qabla salam, ana wa ƙari da ragi ne da shakka.
Malam, Allah ya sa mu haɗu a gidan aljanna kamar yadda muka haɗu a nan. Amin ya rabbi. Shin zai yi salatin annabi a bayan kowane karatun tahiya? Eh, na faɗi cewa wannan shine ikhtiyar na Imam Shafi a cikin littafinsa Al'ummu. Yana ganin cewa tahiya ta farko za ka yi salatin annabi, tahiya ta biyu za ka yi salatin annabi. Ya ce abin da ya baka dama ka yi a tahiya ta biyu, shi ya baka dama ka yi a tahiya ta farko. Malam, shin kunuti ta annoba za a iya yin ta a cikin kowace sallah? Eh, dama ita idan ta faru ana yin ta ne a salloli duka, ba sallah asubahi kaɗai ba. Asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha. Kuma za a yi ta yi ne kullun kullun har sai abin ya yayi. Ba tsaya za a yi ba, za a yi ta yi ne kullun kullun har sai abin ya yayi. Kunuti ta wutiri, shin lalle ne sai an yi ta kafin ruku'i? Eh, in dai ta wutiri ce ba, wannan shine abin da manzon Allah ya karantar. Haka ya karantar, a yi ta kafin ruku'i. Malam, a to wannan tambayar ba ta cikin tsarin karatunmu. Ya ce malam, idan kana son wata yarinya ba ta son ka fa, ka roki Allah ya raba tsakaninka da ita. A to ai wannan kai ba ta son ka, me sai ka kana roƙon Allah ma? Ne ka roƙo? A kai haba. Haba. Me ya sai ka roƙo? Sai dai sanya ma katutu a rai, to wannan kuma ya zama wani abu daban. Sai ka roƙi Allah ya cire ma a ranka. Amma ga sunan masha Allah, Allah ya ba mu su in advance, kowane gida akwai. Me ya sai ka tada hankalinka? Malam, menene hukuncin kunuti da kace bayan karatu kafin ruku'i a sallar asubahi? Kunutun nawazi, wannan kunuti na nawazil ne muka ce ana yin ta kamun ruku'i. Yaya matsayin sallar asuba? To ina magana akan kunuti na sallar asuba na kullun kullun. Wannan yin ta kullun kullun bai tabbata sunar manzon Allah ba, malikiya ne suka kwadaitar da a dinga yi. Wanda za ga daga an gama karatu sai ayi shiru ba. Eh, Imam Ahmad ya ce fa inna biɗa, ya ce biɗa ce, manzon Allah bai dawo yana yi ba. Amma idan ka bi limami dan wannan ba za ka ki bin limami ba. Kuma idan ka bi shi ya ce kai babu laifi, in ka ga dama kuma kai shirunka. Amma yin ta kullun kullun bai tabbata a sunna ba. Yaya matsayin kada yatsu a zaman tsakanin sujjada? A ba a yi. Idan kai sujjada ka dago, eh ƙwarai wasu ga suna kada yatsa. Sannan sai sujjada ta biyu ba a yi. Wannan kuskure ne babba. Idan ka dago mun faɗa hannunka ya zauna a kan cinyoyinka kusa da gwiwarka, ya hannunka na dama da hannunka na hagu, wannan shine karantarwar musulunci. Wallahu alam. Na'am.
Lokacin da ake sallah, musamman a raka ta farko, idan limami ya ruku'u, sai ji kamar alaman tafiya.
Eh. Eh.
Wata rana yana ɗan jira.
Malamai suka ce an tambayi Uthaymeen wannan tambayar, ya ce ya halatta kaɗan jinkirta wa mai zuwa dan ya samu ladan jam'i ko ya samu nakar, amma da sharaɗi guda ɗaya: kada jinkirin naka ya cutar da wanda suke bin ka sallah. Ka yi ruku minti 10 har wasu su gaji dan ka ji mutane suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa, ya ce wannan ko ba a yarda ba, kada ya cutar da wanda suke bayan ka. Na'am, Zulkifil. Na'am.
Game da kurakurai da ake cikin sallah, yawanci idan a mutane suka zo liman ya yi ruku, idan suka zo da gudu wasu suna irin gyaran murya.
Eh.
To suna zuwa kawai za su yi kabara ɗaya da su tafi.
Oh, yo baka zo jiya ba ne.
Na'am.
Mun yi karatun na jiya? Ka nemi karatun jiya. Na'am. Mun yi magana kan shi dalla dalla. Na'am. Na'am? Eh.
Na ƙarshe da aka ce za ka yi addu'a bayan sallah, addu'a da ake yi bayan sallah na sallah da kuma bayan kafin a sallah.
Eh. Ita bayan sallame sallah babu addu'a, du'a'u mas'ala, du'a'u ibada ne. Kafin duk addu'arka ana so ka yi ta a cikin sallah ne. Wato Hausa na in na fahimci tambayar ka, addu'a kace kafin sallama? Eh, du'a'u ibada kenan ai. Subhanallah, subhanallah, subhanallah ba? Na me tambayar ka akai?
Misali, wani lokaci ana sallah mai sallah sai an yi wani addu'a, wani da ya kamata du'a sallah, dubur salat, addu'a dubur salat ne wani ya kamata ya yi du'a dubur salat.
Abin da ya tabbata a sunna, kana yin sallama, kana sallama, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Malamai suka ce hikimar da yasa aka baka astaghfirullah a wajen, idan akwai dan kurakure da kai a cikin sallarka, shedan ya dan jaka, to shine wannan istighfari din. Sai Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. A tsarin abin da malamai suka wato sai subhanallahi 33, Alhamdulillahi, Allahu akbar, ka cika ce na 100 la ilaha illallah, sai kai ayatul kursiyu, qul huwallahu, falak da nas daddaya idan a sallar azhar da al'asar, uku uku tsakakan magariba da isha'i da asubahi. Wannan shine tsari. Na'am, bismillah. Idan har ya zama babu inda zaka wuce ka je bayan liman, nan gaba ɗaya ya cika, nan gaba ɗaya ya cika, ka duba ka duba babu inda zaka je bayan liman, to yanzu a nan malamai suka ce ya zama larura, fa man durra ghayra baghin wala adin fala ithma alai. Ya zama larura, sai kai sallah a larura a gaban shi, ya tana inganta. In dai da waje a bayan liman akwai inda zaka je ka ba akwai hanya kai a gaban liman, baka da sallah ittifaqan. Na'am.
Bayan sallar asuba wasu suna ɗan jinkirtawa bayan sun sallama, wasu kuma suna sallama suke tashi ba su.
Abin da ya fi tabbata a sunna a kanta shine kana sallama ko azkar ba za ka miƙe. Ita shine sunnarta. Na'am.
Kamar zaman tahiya da ake, wasu sun zaman tahiya a yi tahiyan sai wani ya haka.
Yawwa, to wannan hadisi annabi ya hana. Manzo Allah ya ce idan ka gama tahiyyarka ba a yadda kai hakan nan ba. Sannan assalamu alaikum. Annabi ya hana, hadisin Abi Dawud har an hadisin Bukhari, annabi ya hana. Ya hana. Wasu kuma haka suke. Wani haka duk annabi ya hana. Na'am Ali.
Wajen sujjada, wajen addu'a.
Eh. Na'am, a sujjada.
Na maganar kirari wa Allah a wannan wajen ya halatta?
Ya halatta ayi haƙuri. Wani ya yi tambaya. Abinda malamai suka ce idan za ka yi sujada, in za ka yi addu'a a sujada, suka ce ya halatta ka yi kirari ma Allah a sujadan kamun ka faɗi buƙatarka, amma suka ce a kirarin a nan ba a baka dama kai salatin annabi ba. Kirarin ga Allah kaɗai za ka yi sai ka yi addu'arka. An gane? Banda salatin annabi. Amma ga a wajen sallah za ka yi kirari ma Allah, ka yi salatin annabi sannan ka yi addu'ar ba? To shi a cikin sallah kirarin ne kawai, babu salatin. Ƙwarai da gaske, wallahu alam. Na'am.
Farkon kabara da zaka yana da alaƙa da zaka yi bayan
Yau wani shiga sallah. Eh. Ah, eh, duk haka ne, duk tsarin shi yasa ya kamata kaddama. Yadda ka san na farko da zabin ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, su ma duk wanda ka zaba tsakanin guda uku nan yayi. Eh, in kana so wani a wani sallan, wani ɓangaren sallan ka yi haka, wani kuma ka yi haka, wani ka yi haka, duk wanda ka ɗauka tsakanin guda uku fa yayi. Ba dole sai ka bi tsari ɗaya ba. Duk ɗaya ne, duk ka shi ma ko ka yi haka, ko ka yi haka a zaunan ba, duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Na'am.
Me hukuncin sujjada da wasu suke yi? Mutum ya ɗago shi sai a ji da nisa kusan kan.
Eh, mun yi wannan magana a karatun farko ko jiya ne muka ce wani sai kaga yayi kaman zai kwanta. Muka ce abin da malamai suka faɗa shine a sujjada su ake cinyar ka idan ka kafa gwiwoyinka, cinyoyinka su miƙe at 90 degrees angle, su tsaya santa. Wannan shi zai fi baka daman ka nutsu kai ma a cikin sujjada, goshinka ba zai sha wahala ba. Amma abin da wani yake ga ya miƙen nan, wasu malamai suna ganin ba daidai ba ne. A'a, ta ai mun ce babu tambayar da ba ta sallah ba. An fara rubuto tambayar goyo. Me hukuncin matar da ke ɗauke da goyo sannan yaro ya mata fitsari? Okay, to na ga ta alaƙar sallah. Idan kina ɗauke da goyo ko da pampers, yaro ya fitsari a pampers ko yayi kashi a pampers, kina da goyo, sallar ta tsaya daga wajen, ta lalace. Sosai ma mamana. Saboda malamai suka ce shi wannan najasar yana da alaƙa da jikinki kuma ya zama a wajen jiki ne ai yanzu ai. Ko da bai taɓa ki kai tsaye ba, daidai yake da kina ɗauke ne da kina sallah ne hijabinki da bayan gari kuma kin sani. Me bambancin hijabi na da bayan gari da yaro na yana goye a bayana da famfasin shi da kashi a jiki, me bambanci? Ai duka ina ɗauke ne da bayan gari a jikina kuma ina sallah da shi. Da haka wajibi ka mutum ya sallah, ana so tufafin shi ya zama yana da tsafta. Yaro da yake goye yana da alaka da tufafinki. Hakan nan sannan gurbin da zaka yi sallah, hakan nan kai karan kanka jikinka, sallah ta ɓaci. Malam, ya halatta ka yi tahiyya banda salatin annabi a tahiyya na farko? Eh sosai, shine abin da malikiya suka rinjayar cewa salatin annabi a tahiyya nake annabi ake yi. Malam, idan qabla salam ya hau kan mutum sai ya manta ya sallama, shin yaya zai yi? Sai ya maida ta ba da salam. Shikenan ya yi ta ba da salam. Yaya idan mutum ya yi salatin annabi a tahiyya ta farko, me hukuncin wanda ya yi sallan? A sallah ta yi mana. Sallah ta yi sosai. In kai a tahiyya na farko baka yi annabi ma, sallar ta yi. Malam, shin idan idanuwanka za su kasance a buɗe ne yayin sujjada ko za ka rufe? A buɗe ake yi.
Wannan shine abin da Dr. Mustapha Murad ya tabbatar. Ana so ka yi sujjada ne idanuwanka a buɗe. Dan Allah malam, ko za ka iya siffanta mana sallan zaune ga masu larura? Na yi jiya aiko yau ina kaman baki a nan ne, na yi jiya. Malam, wai sallan walaha da sallan shuruk duk abu ne, duk abu ne. Shuruk fitowar rana, walaha fitowar rana. Da haka duk sallah ne, babu sallah shuruk daban, walaha daban, duka sallah ɗaya ce. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kwamitin marayu wanda ake bukatan tallafin nan, wanda ake neman taimako yanzu akan tallafa yaran da suke hannunsu, sun ce ga wanda yake so yayi ya ba da kuɗin ba a hannu ba, yake so ya ba da cash, yana so yi transfer kai, sorry, ga account number ga wanda yake so sai ya ɗauka: 000 guda uku 45 38 840, Jaiz Bank. Account name din shine Jibwis Zone E Orphanage Care. Account number shine 00 guda uku 45 38 84 da 0. Musa tambayoyin nan ba su kare ba ne? Daga wannan sun kare? To ai a mu tsaya haka dai. 11 har da wani abu. Malam, ya hukuncin yin sallar gawa babu alwala? Idan ya zama dolen dole akan ka sai kai zaka yi, kamar misali wanda ya mutun ya bar wasiya cewa kamar sallah. Ya bar wasiya cewa kamar sallah. To yanzu a nan malamai suka ce zaka yin taimama kamar sallar gawa. Ya zama an ayyana kai zaka yi sallar. Sannan wasu malamai suka ce idan ya zamanto kuma kana so kai sallar dan kwaɗayin ladan, ka bincika ka bincika makwabta inda zaka samu ruwa, babu ruwan alwala, kuma ka dan duba dai baka samu ba, babu laifi, suka ce ya halatta kai taimama kai sallar gawar. Shin dole ne yin shafa'i da wutiri? Shin wajibi ne ko farilla ne? Ba wajibi ne, ba farilla ba ne, sunna ce mai ƙarfi. Idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba kai kawai kanka asarar ladan, ba wani zunubi da za a baka. Abu da yake cewa da Abizar suka ce manzo Allah ya mana wasiya dan kafin mu kwanta bacci mu yi wutirin mu. Shi yasa sayyidina Abubakar Siddiq kafin ya bacci kullum yake yin wutirin sa. Da haka sallah ce mai girma mai falala. Manzo Allah ko bulaguro yake annabi yana yin ta, ko bai da lafiya annabi yana yi. Na'am, ramawa idan ta wuce wutiri, idan zaka rama da sai dai ka biya ta washe gari idan rana ta fito ta koma walaha. Eh, idan kana yin uku to sai kai huɗu yanzu, idan kana yin ɗaya sai kai biyu, idan kana yin biyar sai ka maida ta shida a lokacin walaha. Malam, tambaya na shine idan kana sallan walaha wani sura ne ya kamata karanta? Walaha ba ta da suran da musulunci ya ware, duk abin da ya sawwaka gare ka ya halatta kai. A dalla a yi mana practical yadda ake yin sallama. Shin ana ɗaga kai ne yayin sallama kafin mutum ya juya gefen kuncinsa zuwa? Eh, tambaya mai kyau. Wani sai ga yaka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. An tambayi Ithami ya ce wannan daga kan babu ruwaya tabbatacce. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad shi ma kai faɗa, ya ce abin da ya tabbata annabi na ce in annabi zai sallama kawai yana karkatar da kanshi hau dama, ya karkatar da kansa hagu. Wanda suke ganin ana yin sallama uku shine sai kai assalamu alaikum ɗaya idan kana liman, idan kana mamu assalamu alaikum ɗaya, sai kai assalamu a nan alaikum, shine suka ce guda uku din. Mun gane? Amma abin da yafi shahara a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam yake manzo Allah kawo kullum shi sallar ja yake ba jin shi ake ba. Kawai manzo Allah ya tashi assalamu alaikum, assalamu alaikum, babu wani haka haka hakan nan mutum ya tayi babu. Wannan tambayar ta yi yawa Mustafa, ayi haƙuri da kusan tambaya biyar fa. A bari wannan wasu tambayoyin ayi haƙuri, idan dai na maza ne sai mu ansa su a karatun suwar an jima. Ina da alƙawari yanzu. Na'am, na'am,
So na yi amfani da wannan dama da madadin yan uwa na maza da mata miƙa godiya ga wannan kwamitin daura da kuma kai kanka da ka gabatar da wannan muhadara da aka mana ita.
na'am. Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya saka maka da
Amin ya hayyu ya qayyum.